Tasha mai albarka shine na farko dai shi jagoran namu Prince Daniel Aboki, wanda shine shugaban rukunin tashoshin Queen Wazobia, Nigeria Info da kuma Arewa Radio na jihohin Lagos, Port Harcourt, Abuja, Kano da kuma Onitsha. Ya yi nazari ya ga cewa a dukkanin tashoshin da muke da su a faɗin Afirka gabaki ɗaya babu wata tasha, ko ma a duniya za ka iya cewa babu wata tasha ɗungurungum da ta wajabta wa kanta magana da harshen Hausa zalla. Illa dai kakan sami tashoshi suna magana da Hausa kuma suna magana da harshen Turanci da kuma wasu yarurrukan na Fulfulde da Larabci da sauransu. Amma ka samu tasha zalla wadda 100% shirye-shiryenta take yi a kan harshen Hausa zalla, to babu. Sai ga cewa to ya kamata, ko da rediyoyin ƙasashen waje za ka ji kawai wani sashi ne na Hausa ake warewa, wanda watakila labarai ake da 'yan wasu shirye-shiryen da an gama shi kenan an gama, sai kuma a shiga wasu yarurrukan da sauransu. Hatta a ƙasashen Hausa babu yadda za a yi kai kimanin kamar awa 3 zuwa 4 ba tare da ka samu labaran Turanci ko kuma wasu harsuna wanda ake koyar da wasu darasussuka ko wani abu makamancin haka ba. To sai ga ɗaya daga cikin manufofin da ya kamata a ce Arewa ta ɗora a kai shine ya zamanto mun ɗauki gabarar bai ba da gudunmawa wajen bunƙasa harshen Hausa da ita kanta ainihin al'adar Bahaushe ɗin. Wanda kuma galibi an sha samun kafafe waɗanda suke ɗaukar gabarar haka, to amma kuma ayyukansu na yau da gobe za ka ga suna nuna cewa kusan kamar ba su shirya ba kuma ba da gaske suke na wajen bunƙasa batun da ya shafi al'adar Bahaushe ɗin da ainihin yaren nasa ba. To wannan shine manufa ta farko, a bunƙasa harshen Bahaushen, sannan kuma a bunƙasa wato ainihin al'ada, tunda al'adar mutum tana tafe da wato ainihin harshensa ko yarensa. To wannan ta sa ya ga ya kamata cewa a ƙirƙiro da ita wannan kafa ta Arewa Rediyo, wanda daga zaɓa mata suna kuma aka zo aka gaya za a shirya watakila manufofin da ko kuma ayyukan da ita wannan tasha za ta ɗora a kai. So na farko sai aka ce akwai buƙatar ta ɗora akan manufofi irin na tattaunawa, wato tattauna dukkanin wasu matsaloli na al'umma tare da samar da mafita ta hanyar gayyatar masana a fannoni daban-daban da suka shafi siyasa, tattalin arziki, lafiya, ƙungiyoyin ci gaban al'umma da sauransu. Wannan aka tsara. Sai zamanto lokacin da aka buɗe Arewa Rediyo ɗin nan, kusan shirye-shiryen da za ka ji kaso 90 ko in ce 85 cikin 100 za ka ga ƙungiyoyi ne na masu ƙananan sana'o'i da ƙungiyoyi na masu buƙata ta musamman da ɗaiɗaikun mutane masana daga jami'o'i, daga ɗaiɗaikun ƙungiyoyi, domin tattaunawa akan samar da mafita akan wasu matsaloli da suka baibaye wato ainihin al'umma. Sannan aka duba ɓangaren matasa, aka ga cewa to ya kamata a ce bayan tattaunawa akwai kuma batu na ainihin abin da ya shafi wasanni, wato sports da Turanci, wanda shi ma yana da buƙatar a bashi rukuni mai tsoka domin ainihin nishaɗar da matasa da kuma sauran al'umma waɗanda suke da buƙatar nishaɗi a fagen wasa wanda yake da manufa a cikinsa. Sannan abu na uku shine labarai. Kusan in kana bibiyar Arewa, alal aƙalla akan kawo maka manya-manyan labarai wanda muke kiransu major bulletins, ana yin su guda 12 a rana, baya ga headlines da news summaries waɗanda ake yi kimanin wanda in ka haɗa za ka tarar cewa a rana Arewa tana yin labarai kusan sau 22 a rana. Wannan ya ba mu dama na cewa ƙasashen rediyoyin ƙasashen waje da al'umma suke saurare da sassafe, wanda da yawa mutane sukan sha wahala wajen kamo su, ya zamanto mun sauƙaƙa musu, wanda abubuwan ma da suke ji Arewa Rediyo wanda ya dangance su ba sa ji a irin waɗancan tashoshin da ake kunnawa da safe don a ji labarai da harshen Hausa. Sai ya zamanto yanzu kaso 90 ko 85 cikin 100 an dawo kan Arewa saboda irin waɗannan labaran da aka sauƙaƙa wa al'umma suke ji. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarar da ainihin Arewa ta samu. Kuma babban nasarar da za mu iya cewa ita ce kan gaba shine har a samu wani zakakuri ya yi tunanin cewa ai kuwa ya kamata a samar da kafar yada labarai mai zaman kanta ba ta gwamnati ba, wadda za ta taimaki harshen Hausa. Ruwan al'umma ne su ji tashar ta musu har su taimaka wajen samun mata da kuɗaɗen shiga, ruwansu ne kuma su ƙyale ta su ci gaba da jin program a banza ba tare da sun kawo tallallukansu da sauransu ba. Wannan ma ba ƙaramin aiki ba ne kuma ba ƙaramin wato ainihin jajircewa ba ne. To ko shakka babu muna addu'a ga shi aboki, Allah ya saka masa da alheri, kasancewar kawo irin wannan aikin. Kasancewarsa ma misali ɗan asalin jihar Gombe, bai yi tunanin cewa bari a ɗauki tashar nan a tafi jihar Gombe a yi ta ba. A dai Kano inda yake ɗin sai ce to a nan ya kamata a samar da wannan tashar. Wannan ma abin wato ainihin ka yaba masa ne ƙwarai da gaske. Abu na gaba shine akwai ayyuka da Arewa Rediyo ta ɗauki gabarar gabatarwa, wanda a al'ada abin da muka sani shine kafar yada labarai kawai abin da take iya ba da gudunmawa shine a matsayin abin da bature yake cewa corporate social responsibility, shine kawai idan akwai wasu ƙungiyoyi da suke rajin ci gaban al'umma a ɗan kira su a ba su airtime su gabatar da manufofinsu, su gudanar da shirye-shiryensu don a faɗakar da al'umma. Abu na biyu wanda kafafen yaɗa labarai bisa al'ada suka saba yi shine a samar da wasu shirye-shirye wanda za a baza ainihin masu ɗaukar labarai su zaga lungu da saƙo su gano matsalolin al'umma, a zo a haɗa community report ko wani abu makamancin haka ko a cikin wasu shirye-shirye daban-daban don a zakarar da gwamnati ko kuma masu ruwa da tsaki a kan wannan al'amari don su ɗauki mataki. Kusan ina ganin waɗannan abubuwa guda biyu su za mu iya cewa kafafen yaɗa labarai sun fi ɗauka a matsayin abin da suke ba da ainihin gudunmawa a cikin al'umma. To sai muka ga cewa ya kamata a ce baya ga waɗannan abubuwa da kafafen yaɗa labarai bisa al'ada suke ganin shi ne kaɗai gudunmuwarsu. A'a, akwai ayyuka tsugugu da suka shafi ci gaban al'umma kai tsaye da ayyukan raya ƙasa, wanda in dai kana da hali ya kamata kai ma ka sa hannu a ciki ka taimaki gwamnati don a ci gaba da gabatar da su. Wannan shi yasa akwai ƙauyuka da dama da mutane waɗanda suke ɗaiɗaiku waɗanda idan sun kawo ƙorafinsu gidan rediyon Arewa, idan muka ga cewa wannan matsala ce wadda mu kanmu za mu iya warware musu ita, to gwamnati ma ba sai ta ji ba, muna iya mu warware musu ita. Akwai ƙananan hukumomi kusan yanzu ba ma zan iya faɗan kusan alƙaluman ƙananan hukumomin da Arewa Rediyo ta je can cikin irin waɗannan ƙauyukan waɗanda suke ƙananan hukumomi wanda Arewa Rediyo ta je ta gina wa boreholes, wanda wataƙila idan ka ce rahoto za ka yi, za ka shekara ɗaya ko shekara ko wata 6 kana kwaroroto a rediyo. Galibi waɗanda suke da ruwa da tsaki sai dai su ji su toshe kunnensu kamar ba su ji ba. To kai idan kana da halin da za ka iya yaye musu wannan matsalar, sai ka je idan ka gina musu koda ɗaya ne, in masallaci ne idan ka gina musu kai musu rufi, wataƙila idan ɗan majalisar wajen na jiha ko na tarayya ya ji cewa to ga wata rediyo ma kwamar rediyo wadda ba aikinta ba ne ta zo ta yi, ƙila yi ya kishi ko don saboda siyasarsa ko don saboda ganin bai kamata a ce yana shugaba a ce wani gidan rediyo ya zo ya tsallako constituency ɗinsa ya yi aiki wanda shi hakkinsa ne ya kamata ya lura da wannan tsari ba, bai yi ba. To alhamdulillahi akwai ma ƙauyen da muka je ƙoƙarin yadda za ka yi ka farfaɗo da rayuwar al'umma waɗanda suke cikin ƙauyuka. Za ka sha mamaki, akwai ƙauyuka da dama waɗanda Billahi azima, har yanzu kuma ƙauyukan da suke a kusa-kusa, ba wai wasu ƙauyuka wanda za ka shafa kilomita 200 zuwa sama ba, wanda in ka shiga cikinsu ma za ka dinga jin a guje ma za ka iya dawowa cikin jihar Kano ba sai ka hau mota ba. Amma za ka je ka tarar da cewa ruwan sha ba su da shi. Za ka je ka tarar inda suke samu su ɗebi ruwan girki da ruwan wanki da waye, a nan jaki yake sha. Ni kaina na je ƙaramar hukumar da na je ƙauyen da muna tsaye muna ɗaukar rahoto akan matsalar da suke take damun su. Yaran sun zo da bokitai da sauran suna ɗiban wannan ruwa. A daidai lokacin da kuma muka ga shanu sun zo sun shigo cikin ruwan, su ma suna sha. A daidai lokacin da muka ga 'yan farauta sun taho da karnukansu, su ma karnukan sun tsoma baki suna sha a dai cikin wannan 'yan ƙorama. Ga kuma al'umma a gefe suna ɗiba, in sun ɗiba su je su tafasa su zuba a randa, in ya kwana ya kwanta shi suke amfani da shi wajen sha. Allah ya taimake mu, aka yi musu burtsatse guda ɗaya. A daidai wannan lokaci zancen da nake muku, ina ga yanzu suna da wajen burtsatse guda uku. To alhamdulillah, irin waɗannan matsaloli mu mun kalle su a matsayin cewa haƙƙinmu ne tunda muna da yadda za mu. Kuma alhamdulillah, duk waɗannan abubuwa da nake lissafa muku, wallahi aboki shine ya kawo wannan idea, domin da kuɗinsa ya fara yi. Saboda ba zan manta ba, tun kafin a ƙirƙiro Arewa Rediyo, tun ana Wazo Biya da Cool FM, ya je gidan gajiyayyu na Tudun Murtala a Tudun Maliki, ya yi masa rijiya. A yanzu haka ina ganin ko wata 4 ko 5 ba a shafe ba, akwai garin Daura da yake karamar hukumar Ungogo. Wannan gari na Daurawa, ina ga duk ƙauyukan da suke jihar Kano babu waɗanda suke shan wahalar samun ruwan sha sama da garin Daurawa. Alal aƙalla ina ga an wata ana gina musu wannan borehole ɗin kafin ma a samu solution, kuma ba ƙaramin gini yayi a can ƙarƙashin ƙasa kafin aboki ya samu musu ruwan da za su sha ba. Alhamdulillah, aka tadda dutse, aka fasa, aka tafi, aka je aka samu musu wannan ruwan. Har yanzu wannan ruwan shi suke amfani da shi a wannan yankin. Don ko sati 2 da suka wuce sun ƙara zuwa sun yi godiya, don tun da a tunaninsu ma ruwan ma zai iya kafewa, amma alhamdulillah wannan aiki da aka yi musu mai quality ya zama to har yanzu suna nan suna samun wato ainihin ruwan sha. A irin waɗannan ayyuka da Arewa ta ɗauko, a kusan wani tsari ne da muka ɗauko, muke fatan kafafen yaɗa labarai ya zamanto misali sun kwaikwaye su. Baya ga gudunmawar da kake bayarwa a matsayinka na kafar yaɗa labarai, a zo a yi shirye-shirye don wayewa al'umma kai, to ya kamata a ce a samar da wani aiki a aikace wanda za a dinga wato ainihin rage wa ita kanta gwamnati nauyi, da inda aka samu tasgaro, su kuma mutane al'umma waɗanda suke masu sauraron ku su ma su tabbatar su ji a jikinsu cewa kuma kuna da kishin al'umma, kuma tun da su ne muku kallon cewa kasuwanci kuke yi, to ya kamata a ce su ma su samu albarkar wannan kasuwancin da ake yi. Wannan alhamdulillahi Arewa Rediyo ta ci nasara a waɗannan ɓangarori. A shekarar da ta gabata, kusan Arewa tana shekara ɗaya, mun fito da wani shiri a matsayin bikin cika shekara ɗaya na Arewa Rediyo, wanda muka sa masa suna Dandalin Arewa. A wannan Dandalin Arewar, babban abin da muka fara tunani shine, to tunda ana cikin hali na talauci, mu ma bari mu ɗana tsari na empowerment, yadda za a ƙarfafi matasa, a ƙarfafi masu ƙananan sana'o'i, a kuma gwangwaje al'umma, ya zamanto cewa an samu musu wata hanya ta dogaro da kai da kuma yadda za su yi nishaɗi a rayuwarsu. Sai muka ce to amma tunda wannan tasha ta ɗora akan abin da ya shafi bunƙasa al'ada ta Bahaushe, to za mu yi abin a gargajiyance, bayan mun taɓo kuma abin da ɓangaren empowerment wanda yake na zamani. A wannan taro mun gayyaci kusan dukkanin masu sana'o'i daban-daban a wanda za mu iya cewa kai tsaye suna da alaƙa da al'adun Hausawa.
Mun gayyaci 'yan kasuwa daga kasuwar Kurmi waɗanda suke sai da kayayyaki tun na iyaye da kakanni, sun zo sun yi baje koli a wannan waje. Sannan akwai ƙungiyoyi na makaɗa da mawaƙan Hausa waɗanda muka gayyata daga jihohin Sokoto, Katsina da Zamfara da sauransu, waɗanda kusan za mu iya cewa duk tushen irin waɗannan kaɗe-kaɗen gargajiya suna samun asali ne daga waɗannan yankuna na Sokoto da sauransu. Mun gayyace su, alhamdulillahi, sun zo sun mana baje koli, kuma kowanne sai da aka gwangwaje shi da maƙudan kuɗaɗe. Ƙungiyoyi na wanzamai da sauran masu 'yan tauri da sauran masu sana'o'in hannu su ma sun zo, kowanne ya gwada basirarsa da Allah ya bashi ta hanyar gargajiyarsa da sauransu. Sannan abu na biyu da muka yi a wajen shine sai muka ga cewa to ya kamata a ce akwai kuma wani empowerment a ɓangaren da ya shafi zamani. Don haka a wannan taro mun ƙaddamar da abin da yake gasa, wanda waɗanda suka ci gasan nan akwai mutum biyu waɗanda muka raba wa baburan a daidaita sahu guda biyu, waɗanda har yanzu suna nan suna neman abincinsu da wannan babur na a daidaita sahu guda biyu. Sannan akwai waɗanda muka raba wa mashinan hawa guda biyu. Sannan akwai waɗanda mata da muka raba wa kekunan ɗinki kusan 20 da wani abu, da masu injin taliya su ma guda 20 da wani abu. Sai kuma waɗanda muka nemo, waɗanda muka ce a yau mana selecting ɗin mutanen da suke masu buƙata ta musamman don a raba musu wheelchairs su ma su rage raɗaɗi na wato ainihin zamantakewar duniya. Sannan kuma muka shiga cikin masarauta muka lalubo zakakuran matasa waɗanda suke da ƙwarewa da sanin makama akan abin da ya shafi tseren dawaki, su ma muka zo aka shirya su, aka yi musu gasa a tsakaninsu. So waɗanda suka zo na ɗaiɗai sun ci 100,000 100, waɗanda suka zo na biyu sun ci 50,000 50,000, waɗanda suka zo na uku sun ci 30,000 30,000. Sannan rago waɗanda ba su samu nasara ba muka bi su da 10,000 10,000 domin mu rage musu raɗaɗin rashin cin nasara a wannan gasa. To alal aƙalli mun kashe ya kai miliyan 7 a ita wannan ainihin gasa da muka yi da kuma sauran abubuwa da muka yi empowerment, wanda muke ganin cewa aiki ne jawo wanda gaskiya Arewa Rediyo ta samu nasara kuma al'umma sun yaba, domin ko ba komai wasu sun tsira da sana'o'i, wasu kuma sun samu abin da za su rage raɗaɗi da sauransu. Saboda haka abubuwan da magana ta gaskiya Arewa Rediyo take yi wanda muka samu nasara ɗan wannan lokaci na minti 10 ba zai ba da damar a ci gaba da faɗako shi ba, tunda wasu abubuwan ma kana faɗa amma magana ta gaskiya ka manta. Muna fata dai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da dafa mana, ya kuma ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwar shirya irin waɗannan tarurruka da kuma ƙoƙarin zaƙulo wasu ayyuka da muke yi domin mu ga cewa mun taya gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki mun haɗa aladan taimakawa al'umma ta fuskoki da dama. Ba za mu gushe ba, dole sai mun ci gaba da gode wa shi Prince Daniel Aboki, duk da duk waɗannan abubuwa da nake gaya muku wallahi basirarsa ce, shi ya kawo su, shi kuma yake kira mu ya tsara mana cewa ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Hatta shi kansa taron nan na Ina Mafita, babu wanda ya taɓa tunanin ya kamata a ƙirƙiro shi, sai da ya kirawo aka zauna a mitin ya ce to ina ganin ya kamata a ce duk shekara mu fito da wani taro wanda ya kamata za mu dinga yi don a ba al'umma gudunmuwa, a kuma kama wani wuri wanda yake yana da muhimmancin gaske, a gayyato ƙungiyoyi da masana a zo a yi jawabi. Amma kuma abin da za mu dinga yi shine mu dinga zaɓo a ainihin topic wanda ya dace da wannan lokacin da za mu yi wannan taron. Alhamdulillah, aka nemi shawarar kowa akan wani suna ya kamata a sa. Daga ƙarshe sai da kowa ya gama kawo nasa, sannan ya ce ai shi yana ganin a sunan da zai dace da kowane irin yanayi shine Mafita. Ina mafita? Domin duk abin da za a tattauna a wannan wajen matsala ce. To taken shine menene kuma mafita? Saboda haka masana su za su zo su yi bayanin menene mafita akan wannan matsalar da al'umma suke kuka da ita. Alhamdulillahi, a Arewa Rediyo ta ci nasara a ɓangarori da dama waɗanda insha Allah lokaci bayan lokaci Muna ci gaba da ƙara sanar da al'umma da kuma yadda za a ƙara ƙirƙiro wasu abubuwa waɗanda za su taimaka mana mu ma mu taimaki al'umma, kuma al'umma ma su ci gaba da koyi da mu, kafafen yaɗa labarai, ragowar ƙungiyoyi da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tarkashi. Shehu Bala Kabara kenan, kuma kun ji bayanai na nasarori wanda ya zo da su daga Arewa Rediyo. Lalle babu shakka Arewa Rediyo ta zama shakundum ƙarƙashin jagorancin Prince Daniel Aboki. Abin da zan ƙara tunawa ɗan ƙara masa wata saboda lokaci ya manta. A wannan gabar da ake ciki, Prince Daniel Aboki ya bar rediyo ko kuma yana cikin rediyo, amma kuma ya shigo talabijin. Ya shigo talabijin ɓangaren abin da ya shafi Kannywood, yana ganin cewar inda take da ɗan rauni bari a zo a tashe ta. Yadda 'yan Lagos da 'yan South Africa da 'yan waye na Afirka a duniya ake dama da su a duniyar fina-finai, ya ga cewar ya kamata a shigo wato ƙasar mu ta Hausa nan ma a ƙara bunƙasa al'amura, musamman ɓangaren abin da ya shafi harkar a masarauta. A yanzu haka akwai shirin Mai Martaba da aka yi, kuma Allah ya daina nan zai fito ba da daɗewa ba. Shine fim ɗin da ya fi kowanne fim tsada wanda aka kashe a arewacin Najeriya, domin fim ne da ya tafi wajen sama da naira miliyan 60 da wani abu aka kashe masa, kuma wanda duk a ƙarƙashin sa ne, ba nan kuma saboda a farfaɗo da al'abun da ya shafi harkar al'ada da kuma irin gudunmawar da masarautu suka ba wa al'umma. Prince Daniel Aboki, muna matuƙar godiya da irin wannan gudunmawa taka, da Allah ya ƙara masa babban tafi. To alhamdulillahi, a daidai kuma wannan gabar za mu tafi ga wato wanda za su yi mukala a wannan wuri. Za mu fara da Malam Bash M Bash. Amma kafin ka taso, ya kamata mu san wane ne Bash M Bash. Mudi garika.
Bash M Bash kwararren mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum na ciki da wajen ƙasar nan, wanda ya shafe sama da shekaru 20 yana fashin baki akan shugabanci da siyasa a gidajen jarida da dama. Wanda aka haifa a ƙaramar hukumar Ɓauren jihar Katsina shekaru 58 da suka gabata. Bash M Bash, wanda ya kware akan fashin baki ba tare da nuna son rai ba, ya kasance mai zuzzurfan bincike, kuma Allah ya masa baiwar fahimtar siyasa da shugabanci a nan gida da kuma ƙasashen ƙetare. Ya fara aikin jarida a shekarar 1996 kafin ya samu karbuwa sosai bayan komawarsa aiki a jaridar Democrat a matsayin marubuci mai rubutu a kan siyasar duniya. Ƙwarewarsa a wannan ɓangare ya sa ya samu lambar yabo daga ofishin jakadancin ƙasar Amurka a shekarar 1997. Lambar yabon ta biyo bayan wani rubutu da ya yi akan diflomasiya tsakanin ƙasashe. Rubutun da ya ja hankalin jakadan ƙasar Amurka a Najeriya a wancan lokaci, William H. Twaddell. Bayan sharhi da yake yi a gidajen rediyo, Bash M Bash ma'aikaci ne a jaridar Blueprint da ke babban birnin tarayyar Abuja.
To a wannan kenan, a Malam Bash, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Jama'a maza da mata waɗanda suke wannan waje da yayyenmu irin su Profesa Kamilu Sani Fagge da kuma shi Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, wanda ya ce wai ni abokin shi. Amma ina so ku da kuke wurin, ka san an ce wai ido ba mudu ba ne, Bahaushe ce ya san kima. Ku kalli Bash ɗan Bash, ku kalli Sa'id Ahmed Dukawa, in kun fita ku yi debate, ku muhawara tsakanin ku ya girma wani na baku. Maudu'in da aka bani da kuma sauran maudu'in da aka ba 'yan uwa. Ni da su Prince Daniel Aboki, kafin su yi tunani sun nemi Bash, sun ce muna so yau ka ba mu shawara akan maudu'in da za mu tattauna. Na farko dai, duk maudu'in da suka ce, na farko wanda aka bani, wanda aka yi masa lakabi da suna demokradiyya a jamhuriya ta huɗu, sannan wane ne shugaba na gari, haƙƙi tsakanin shugabanni da mabiya.
Tasirin dokar zaɓe. Ai duk wannan aikin yayana ne, Profesa Kamilu Sani Fagge. Da kun gaya mu da lodin gurza mai masa gabaki ɗaya mai lantu a kan shi. Alabashi mu zo mu zauna muna kallo, muna ɗibar ilimi daga rumbun ilimi. Ni da kuka sa ni in zama mai maudu'i na farko, na ce me kuka auna da shi kuka ce ni ne na farko, bayan ga yayyenmu, ga yayanmu wanda yake rumbun kimiyyar siyasa tana cikin kanshi, ya horar da masu ilimi da yawa wanda duka yana ciki. To in kuka tsaya kuka duba, za ku ga cewa ni ban san ma'aunin da kuka auna ba. Wataƙila a nan shekara mai zuwa zan ce aboki ku taimake ni kusa na a ƙarshe, duba da cewa kun sa zan alkalmar nan ta Sakkwatawa wanda ɗan ce ke faɗa a waƙar shagoci ƙodagai. Idan aka ce ƙodagai a cikin mutane da harshen Sokoto, wato ana nufin mutumin da ya zama gangaren a filin da ya ƙware da shi a kowane fanni na rayuwar duniya. Na tabbata Kamilu ya daɗe a wannan fanni, kuma duba da duk wanda ya san background ɗinsa da asalinsa, to ba zai yi mamaki ba. To amma tun da yake mu 'yan kuci kuma mu galibi kurwar mai ilimi takan ja mara shi ya san wani abu a ciki. Na so da kuka sani na farko kuma, saboda ina kallon waɗannan masu ilimin, ƙwaƙwalwata za ta yi ƙarfi, zan yi tunani me ya kamata yi. Ina godiya ga duk waɗanda suke cikin wannan ɗaki da waɗanda suka amsa gayyatar Arewa Rediyo da manyan mutane da suke high table da kuma dukkan wanda ya yarda cewa wannan taro na yau an kira shi ne domin a samu wata mafita, duba da irin da halin da Najeriya ta samu kanta a ciki. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da shi Prince Daniel Aboki, wanda ya tsaya dare da rana ya yi tunanin bullo da wannan shi. To bari zo kan maudu'i saboda lokaci wanda ni aka bani, wanda ake mai lakabi da suna demokradiyya a jamhuriya ta huɗu. Demokradiyya a duk inda aka santa a duniya, na karanta wani littafi da takwarorin su Profesa Kamilu da suke duniya. Duka ya ce ni siyasar duniya, na ce to ai da demokradiyyar da zaka kalle ta, idan baka shiga rumbun tunanin archives ɗin manyan ƙasashe na duniya, ai ba za ka ɗora masu tunaninmu da suke kallon ta a gurbin ta kan kafa su gane inda ma ake demokradiyya wanda take amfana al'umma. Dole ne sai ka shiga duniya wallahi. Professor Donald Green na jami'ar Chicago ya ce duk ƙasar da take demokradiyya, duk al'ummar da ta yadda gwamnati take buƙata a bata wadda za ta yi aiki don jama'a, saboda jama'a, ta kuma su kansu jama'a, to sai ta yarda cewa ta cika haƙoƙin da suka rataye a wuyanta, wanda al'umma suna da kyakkyawan tsammani akan shugabanni. A duk inda aka gaza, a duk inda aka gaza akan waɗannan bukatu, Green ya ce ba demokradiyya ba ce. Ai ga malaman siyasar aure, duk demokradiyyar da bata kalli bukatun al'umma ba, bata kalli bukatun ƙasa ba, abin da ake kira national interest. In dai demokradiyyar da ake yi a ƙasa, a gida da waje, bata kalli alaƙa da national interest ba, abin da ake kira buƙatar ƙasa, Green ya ce to kitabun ra'asi ce, ba demokradiyya ba ce. Ai ga malaman siyasa a gurin, ba ba shi ne faɗa ba, irin su ne suka faɗa. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga daga lokacin da aka fara jamhuriya ta huɗu a shekara ta 1999 zuwa yau, shekaru ɗaya har 23, ya kamata a ce duk wani ci gaba da ake so a samu a cikin shekaru 23, ai ni na ganin ba kwana 23 ba ne. In dai duk yadda aka ɗauko abin ana so a ci gaba, za ka iya wa shugabanni hisabi a cikin shekaru 23, wace irin tafiya aka yi, yaya aka tsaya, wani irin ci gaba aka samu, ya al'amarin yake. Kuma in muna son mu fahimci wannan maudu'in, sai mun kalle shi ta fuska uku. Menene nasarar demokradiyyar kanta a jamhuriya ta huɗu? Menene nakasin demokradiyyar kanta a jamhuriya ta huɗu? Menene hange da gano mafita kamar yadda shi maudu'in wannan taron yake nusarwa? To in muka kalli wannan abin guda uku, to za mu iya gane inda muka dosa. Bari mu fara da nasara saboda kada a ce kullum bakin abin ake kallo. In muka tsaya muka duba, za mu ga shekaru 23 muka yi ban kwana da mulki irin na soja, muka faɗo dimokuraɗiyya. Kuma in muka kalli irin yadda sojoji suka mulki ƙasarmu, za mu ga cewa yanzu muna cikin wani yanayi wanda ɗan ƙasa zai iya faɗa albarkacin bakinsa, Zai kalli gwamnati inda ta tafiya ba daidai ba. Zai shiga kafofin yaɗa labarai na conventional media da muke da su, irin su rediyo, irin su talabijin, irin su jaridu, irin su mujalla. A social media wannan kowa ɗan jarida ne, Android kawai za ka ɗauka ka rubuta labarin da yanzu nan sai ka hargitsa mutane. Wannan ba na sata a cikin tafiyar conventional media saboda kitabar asin da ke cikin ta yi yawa ƙwarai da gaske, kuma kullum ina faɗa. Abin da za mu kalla a nan gurin shi ne, daga lokacin da aka ce an yi bankwana da mulkin soja, da ɗan Najeriya kullum idan ya kwanta da safe da ya kama tashar nan ta FRCN Abuja, ko lokacin da ana Lagos, yana jin ƙarar begila sai ce to sai ta auku. Abin da zai kawo a ransa, wato an busa begila, soja ya ce ni brigadier wane, ni general wane, duba da irin da halin da ƙasa ta shiga na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da shugabanci, na karɓi gwamnati. Yanzu mun manta da wannan. Shekaru 23 ma iya cewa mun samu ci gaba, saboda yanzu ne za ka ga mutum ya shiga kafofin yaɗa labarai ya faɗi abin da ma yake so, da mai tsumma har ma da mara tsumma, da abin da ya wuce ka'idoji da limitations na dokokin aikin jarida, da kuma abin da waɗansu, in kana so ka zama adali, kar ka ce kowa haka yake, kai wa mutane adalci. Akwai waɗanda za su shiga kafofin yaɗa labarai su yi abin da ya kamata su yi, su faɗi abin da ya kamata su yi, babu cin mutunci, babu abin da in sun yi za a kirawo lauya ya ɗauki kundin katon littafi ya tafi kotu ya siyo ɗin gidan rediyon da sauransu. Akwai waɗanda, ai baka ce kowa haka yake ba, akwai waɗanda suke tunanin da yake wuce saman kan hancinsu, za su iya ganin abin da yake wuce kan hancinsu. To idan muka duba za mu ga cewa gaskiyar magana demokradiyya ta kafa rassa a Najeriya, a cikin ƙasar nan da ma ƙasashe na Afirka da yawa waɗanda suke ban kwana da mulkin soja, illa banda alal aƙallan waɗansu 'yan tsiraru a cikin watannin nan da aka samu wasu daga cikin ƙasashe renon Faransa wanda ake kira Francophone stations, waɗanda suka nemi su juya gwamnatocinsu duba da irin yadda ba su gamsu da yadda ƙasar da ta musu mallaka, wato Faransa uwar goyonsu, suke gani ya kamata su ya ce zanen goyon nan siyar, saboda tana ƙaƙaba musu shugabanni waɗanda su suna ganin cewa sun daɗe a kan mulki ba don komai ba saboda suna biyayya ga fadar mulki ta Elysee ta Faransa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗansu ƙasashe na Afirka suka fuskanci irin wannan. To amma idan muka ɗauko demokradiyyar mu kalle ta a jamhuriya ta ɗaya, an yi shugabanni masu ƙaunar ƙasa, masu kishin ƙasa, wanda ba su so kansu ba. An yi jam'iyyu daban-daban, an yi irin su NPC, an yi irin su NEPU, an yi irin su NCNC, an yi irin su Action Group. Amma idan ka je ka ɗauko gundarin yanayin yadda aka yi tafiyar da demokradiyya a lokacin, siyasa ce wadda aka yi ta akan doron tsabagen tsantsar zahirin aƙida, based on ideology, aƙida zalla, kishin ƙasa, babu magana tunanin bari in zama wani. Kuma wannan lokaci kai tunani wai ɗan jam'iyyar NCNC ko ɗan NPC ko ɗan NEPU, buri-buri da an yi masa abin da ba daidai ba zai dawo ya canza sheka. Duk irin yadda za ka tsoratar da ɗan jam'iyyar NEPU, idan ɗaurin da za ka mai ya kai na huhun goro, ba zai canza bai dawo jam'iyyar NPC. Shi kuma ɗan jam'iyyar NPC, duk abin da za ka yi masa shi ma ba zai taɓa canza sheka ya dawo jam'iyyar NEPU ba. Haka suka dinga siyasa iri iri. Amma abin takaici, idan muka duba duk waɗannan shugabannin da suka yi zamani a jamhuriya ta ɗaya, yau ka ɗauko su, wane ne ya mallaki dukiya? Wane ne yake da kuɗaɗe a bankuna? Wane ne yake da gidaje na ƙawa? Wane ne yake da motoci na ƙawa ko motocin da bullet baya huda su? Duk cikin su in ka ɗauko su, na taɓa ganin Tafawa Balewa, an nuno shi a gidansa, yana ƙofar gida ya ɗauko irin ya buta nan da muke cewa sahani da harshen na arewa, yana alwala da ɗan kurin nan a kansa. Na dube shi na ce, ikon Allah, ni ko ba dan an gaya mun shi ne Tafawa Balewa ba, wallahi sai ɗauka wani gardi ne a kiskadi, a irin kiskadin da na ƙauye ke karantar da mutane. Wani sabon da Abdulkadir a ba shi abuwa misali ne. A wannan lokacin na ce ashe haka shugabanni masu kishi suka yi, nawa suka tara? Sardauna da ya mutu ma ana bin shi bashi a banki. Irin su Isa Kaita wazirin Katsina, ministocin Sardauna, ana bin su bashi a banki. Marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, lokacin da ya yi ministan mai, shi ne ministan mai na farko a shekara ta 1959 har zuwa lokacin da aka yi juyin mulki na farko na soja a shekara ta 1966.
Amma lokacin da aka yi juyin mulki yana Lagos, da shi da iyalinsa, matarsa, shi ba ma juyin mulki ba ne ya bashi wato abin ta'ajibi da ɗaurewar kai. Kuɗin motar da zai ɗoro matarsa ya ɗora ta a jirgin ƙasa irin na da a kawo ta Kano shi ne kuɗin da suka gagari ministan mai na farko. Jama'a da suke jin ma'anar da gida, ku fahimci wannan labari. Ministan mai na farko ya rasa duk inda zai sa kansa, Maitama Sule sai ya nema da a wannan Shettima Ali Monguno abokinsa, ya ce, to kai ana da kadiri ya yi, ga dan masani ya zama stranded, ga matarsa ita ma stranded, muna so mu je Kano, ba mu da kuɗin da za mu shiga jirgin ƙasa irin wanda na da wanda yake kashe kuɗi kashe kuɗin nan. Amma Monguno sai ya ce, to ai bari a baka rance. Aka ba shi rance, ya sako matarsa da yan komatsanta suka taho Kano. Bayan ya zo Kano sai Monguno ya ce, Maitama, ba bashi na baka ba, na baka tukuici yadda ka zama mai kishin ƙasa. A ce a matsayinka na wanda ka riƙe ministan mai na farko, an yi juyin mulki, ka rasa kuɗin da za ka zo Kano, abin takaici. Babu hanyar da zan saka maka sai dai in baka wannan kuɗi a matsayin kyauta. Maitama Sule sai dai hawaye saboda kishi irin na ƙasa. Yanzu yau bari mu dawo na zamanin da ake ciki a yanzu. In muka duba yanzu, mai gadin da yake gadin NNPC Towers a Abuja, zan yi rantsuwa, rantsuwa ce wanda zan yi ta fara, zan yi kafara. Yau daga cikin masu gadi na NNPC da suke Abuja, a ce baban wani ya mutu ko babu wani ta mutu a cikin, wallahi jirgin Azman ko na ya school fees ɗaya kafin yamma zo gidan uban shi. Mai gadin NNPC, ga ministan da ya ministan mai na farko, amma ya rasa kuɗin mota da zai ɗauko iyalin shi daga Lagos zuwa Kano. To abinda za mu tambaya a nan, tunda demokradiyya muke, kuma an ce mu yi magana akan demokradiyya a jamhuriya ta huɗu. A cikin shekaru 23 nan, me ya ɓata demokradiyya? Ga su profesa, ni abin da ya sa nake maganan nan, sun yi mun kaimi saboda na san duk abin da zan faɗa ilimi ne ke aiki, ba kirkira nake ba, ba kuma ni nake shirya abun ba. Idan muka duba a cikin wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki, abin da ya ɓata mana tafiya muka kasa samun shugabanci na gari yau shine amfani da siyasar kuɗi. Daga lokacin da aka ce kuɗi ne suke tantance makomar mai neman mukami a madafun iko, daga lokacin da kashin kowa ya gani, daga lokacin da aka ce sai kana da kuɗi za ka nemi mulki, duk irin nagartarka, ko a goshinka aka rubuta aka ce wannan shine nagarin da in kun zaɓe shi zai ba ku shugabanci na gari, wallahi mutane can za su idan bai riƙe gane masu ba ta lokacin shi yake. In muka duba za mu ga siyasar kuɗi. Allah ya kamar ga Alhaji Muhammadu Abubakar ya ce daga lokacin da demokradiyya ta lalace ta samu rauni, daga lokacin da aka ce ana amfani da kuɗi, yau duk nagartarka, duk manifesto ɗinka, manufofinka, duk yadda kake ganin ga yadda za a ɗora Najeriya akan turba a samu sakamako mai amfani, idan baka da kuɗi, abokinka ma in ka ce ka fito takara, ba shi ka fito takara, bari in ɗauka ni kawunsila ma na fito tun da ni ƙaramin alhaki ne. Sai na fito takara, zai ce ba shi kana da kuɗi, in ce ka to nan fa ɗaya. Ta zai tunda baka da kayan aiki ba shi kamanta. Saboda haka demokradiyya da muke demokradiyya ce wanda yake kuma idan muka dubi daga jamhuriya ta huɗu ɗin nan, irin kuɗaɗen da aka bata da sunan demokradiyya na abin takaici. Na taɓa karanta wani bincike da wani masani na Brookings Institution ke Washington, a inda ya bincike ya ce daga lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu zuwa yau, gwamnatoci daban-daban da suke musanyar da mulki a tsakanin sa ƙarƙashin ƙarewar wa'adin da tsarin mulki ba su da shekaru. Ya ce da yanzu za a ɗauko kuɗin nan a ce an dawo da Najeriya a baitulmalin ta ga kuɗin nan. Ya ce idan ka ɗauko ƙasashe guda 16 na cikin Afirka ƙanana, ka ɗauko irin su Rwanda, ka ɗauko irin su Burundi, ka ɗauko irin su Gambia, irin su Sierra Leone, irin su Ghana, irin su Togo, irin su Guinea, irin su Congo, da duk sauran wannan ƙasashen, ka ce ku zo Najeriya uwa ce a cikin Afirka, za mu yi muku ganima saboda mu ba ku tallafi na yadda za ku sami waraka daga halin da kuka shiga na tattalin arzikin ƙasa. Mai binciken ya ce idan ka ɗauko ƙasashe guda 16, duk wanda ka ba kuɗi a ciki na ƙasan da kuɗin da suka ɓace daga baitul malin Najeriya suka yi ɓacin dabo a manyan asusu na ƙasashen duniya, Waɗannan ƙasashen da kafa guda 16, kowace sai ta yi kasafin kuɗin shekara 3 ba tare da ta samu budget deficit ba, ba tare da an samu gibi. To idan muka tsaya muka duba, za mu ga irin yanayin yadda abubuwa suke lalace. David Cameron, ɗaya daga cikin prime minister sa Birtaniya, ya ce ko Birtaniya ce aka yi wa raunin da aka yi wa baitul malin Najeriya, duk ƙarfin wayar tun daga history ɗinta na pre-industrial revolution zuwa yau, ya ce sai Ingila ta durƙushe. Kuɗaɗen da aka yi takaita baitul malin Najeriya zuwa yau, Cameron ya ce inda za a yi wa Birtaniya wannan illa, ita ma da ta durƙusa. Wannan yana so nuna cewa ina irin cigaban da aka samu. Idan ka kalli infrastructure, abubuwa na more rayuwa, yanzu ka kalli abin da ya shafi wutar lantarki. Tun daga shekaru 62 da muka samu yanci ba, ka ɗauko cincin wani lokaci zuwa yau, ya muka kalli power sector ɓangaren makamashi? In muka duba jamhuriya ta huɗu, biliyoyin kuɗi malala gashin tinkiya, yadda mai fahimta zai fahimce ni, wato yawan ya kai yawa ke. Yau wutar lantarki, idan ka je gidanka tun da safe in aka kawo maka wuta, idan ta kai yamma ba ta ƙifta, ta kai dare ba ta ƙifta, ka kwanta ba ta ƙifta, ka tashi da asuba ba ta ƙifta, da safe ka tashi ba ta ƙifta. Idan kai ma'aikacin suka fara ne na Arewa Rediyo, idan ka zo za ka ce, "Kai, ke gaskiya mun more." In ka fara ya tambaye ka abin da zai tambaye ka ce, "Me yasa ka ce ai jiya kwana muka so wutar lantarki ko ƙifta ba ta?" Wai mamaki kake wutar ka wutar kwana. Ga ƙasashe da yawa na duniya, akwai ƙasar da za ta shekara 10 ba a ɗauke mata wuta ko da maintenance za a yi na awa 2 ba. Kai kuma kana murna yan awoyi kaɗan da ka kwana ba wuta, sai bayan kana murna da an waye gari yan transformer ka ta bindiga, sai ku kwana 10 ba ku da wuta, ka daina baka bar labarin. Wani abubuwa ne wanda yake kuma yanzu ku duba ta ɓangaren wuta, megawatts ɗin na silisin wuta da harami yake ɗauka ya fi megawatts ɗin da Najeriya take producing aiki. Harami kaɗai megawatts, duk wanda ya je maka ya san maka ya tambaya shi. Megawatts ɗin silisin wutar da ake samu ya fi megawatts ɗin da Najeriya take producing. Abin takaici, ina kuɗin da aka kashe a ɓangaren wuta? Sannan kuma abin da ya kamata shugabannin mu su gane, illar rasa makamashi na ɗaya daga cikin abin da ba ma mu ba, hatta manyan ƙasashe na duniya, matsalar makamashi ta jefa su. Rikicin Ukraine da ake da Rasha yanzu, batun maganar makamashin nan, masana'antar makamashi wadda sojojin Rasha suka riƙe a yanzu ta kai gargar duk waɗansu ƙasashe na Europe, musamman da European Union, suka fito suna ta nuna abubuwa da balokoko da tashin hankali saboda future ɗin su fuskar makami, suna amfani da wannan tashar ta Ukraine. Kaga makamashi yana da muhimmanci. Yau an waye gari masana'antun da suke Najeriya sun durƙushe. Daga shekara ta 1999 zuwa yau, ka ɗauko bayanan gundarin yawan masana'antun da aka rufe a ƙasar. In ka ɗauko Kano kaɗai, tsakanin Challawa, tsakanin Bompai, tsakanin Sharaɗa, akwai lokacin da muka yi wani bincike wanda ni kai da na buga a jaridar Blueprint wadda nake wa aiki, sai da aka samu masana'antu daga ƙanana zuwa matsakaita zuwa manya 600 waɗanda suka rufe, suka sa manyan kwaɗina suka rufe masu. In ka zo sai dai ka ga an sa a jikin ɗan katako "No vacancy". In ka gama jami'ar ka fito da ɗan fayil ɗinka a hannu da credentials kana wuce da wannan ɗan katakon ya haska ka, sai ka ce kai ba ni da wuce ma za ka ba ka tambayi kowa. Dan ba za ka rubuta application ba saboda ba za ka samu aiki. Masana'antun aka rufe su. Kuma abin da mai hankali zai tambaya, ina ma'aikatan da suke cin abinci a waɗannan masana'antu? Suna kasuwa, amma ba kasuwa Sabon Gari ko Kantin Kwari, kasuwar neman aiki. Duba da cewa duk waɗanda suke aikin nan, in wani ya yi haƙuri da rayuwa da halin da ya samu kanshi a ciki, wani ba zai ba, zuciya yawo take a cikin mai ita. Akwai wanda zai ce bari mu fita farauta hanya da akwai wanda zai aikata ta'asa, akwai wanda zai aikata laifuka, akwai wanda zai yi abin da bai dace ba a rayuwarsa. Da masana'antun da yake aiki a cikinsu suna aiki kayan da na'in, da bai faɗa cikin matsalar da ake ciki. Shi yasa muke ta ganin irin waɗannan matsalolin, mutum ya garkuwa da kai haka kawai sai kawai ce sai an wanka su ba da miliyan 100 ya sake ka. Wannan abin takaici. Yara suna karatu a makarantu, a je a balle makarantu, a je da gangarma gangarma motoci a loda su, a ce to tunda almajiran gwamnati ne ba almajiran malam ba. Ka san almajiran gwamnati a irin wani abu sun fa almajiran malam gata. A yi mun afuwa da Alhaji Sallah, misali muke ba, saboda su an san idan aka yi garkuwa da su, don gwamnati za ta yi ko saboda gudun surutu da maganganun da za a kafofin yaɗa labarai, an san yadda za a ba da kuɗin fansa a karɓo su.
Wannan ba ƙaramin abin duba ba. Abu na biyu kuma, ɗaya daga cikin babban abin da kowane ɗan Najeriya ke kwana da shi shine dalar kiɗan ɗimbin bashi da ake bin Najeriya. Akwai ƙididdigar da Debt Management Office ta fitar. Ya ce shi wannan ofis mai kula da yanayin harkokin yadda ake gudanar da basussuka da yadda ake biyan su da yadda ake karɓo su. Debt profile ɗin Najeriya a yanzu, kuɗin da ake bin ya kai triliyan 42. Idan kuma aka karɓo triliyan 8 wanda za a cike gibin kasafin kuɗin shekara ta 2023, kaga ya kai triliyan 50. Tambayar da za mu yi, wa zai biya? Yaushe za a biya? Yaushe kuma za a daina karɓowa? Wannan ita ce tambaya guda uku. Kada mu taɓa tunanin waɗannan maƙudan kuɗi nan kusa al'ummar da muke ciki ta yanzu da mata ba za su iya biyan bashin wannan kuɗi. Abu ne mai kamar wahala. Bahaushe ne ke cewa gurguwa da auren nesa. Sannan kuma in muka duba waye zai biya ɗin, baka san ba wanda zai biya. Idan muka duba kuma yaushe za a daina lodin goro, da ma biyan bashin da ɗau ƙauye muke, in ka bayar ka ɗauki wata, to da da sauƙi. Amma lodin goro kullum laftu kake akan ka babura, mutum da ke da kaya aka kake gashi a tsaye da kayan ɗauka yake huta aiki, amma wahala yake sha. Idan muka tsaya muka duba, za mu ga irin ɗimbin wannan kuɗin da ake bin Najeriya, yaushe za a biya wannan kuɗin? Kuma na sake duba rumbun tunani irin na su Professor Kamil Fage. Akwai Emeritus Professor Marshall Goldman da yake Harvard. Na karanta wata kasidarsa a cikin shekaru 25 da suka wuce, a inda yake cewa yana tausayin ƙasashe masu tasowa. Ya ce babban ibtila'in da yake samu su shi ne batun yadda suke karɓo bashi da yadda ake da basussuka. Ya ce ku ne za ku je da ƙoƙon bara, ku je asusun duniya, ku je babban bankin duniya, ku je Paris Club, ku je London Club. Ya ce ku karɓo kuɗi maƙudai da sunan ayyukan raya ƙasa a cikin ƙasashen ku. Ya ce babban ibtila'in da yake samun ku, ya ce su waɗannan ƙasashen kullum abin da suke so a kashe dankali babba a kan kare. Kuma duk tsarin yanayin yadda suke ba ku bashi nan ba ta yanayin yadda za ku fita ba ne. Kai ne ka je ka ce a baka triliyan 20 ko triliyan 10. Asusun duniya ya ce ba na ba da bashi sai na shimfiɗa sharuɗa. Ɗaya daga cikin sharuɗan da ake shimfiɗa shi ne karya darajar kuɗin ƙasa. Saboda kana son kuɗin ka karɓa, na farko ma sai kana da rigar siliki. Akwai abin da ake kira credit worthiness. Idan ba ka da rigar silikin da za a baka bashi, sai kana da collateral na dukiyar da aka kalle ta a matsayin hujja, yadda in ka yi default baka biya bashin ba, an san kamo da za a yi maka. Najeriya in ta je, za mu ga da mun je neman bashi, an ce mu ne an ba mu IMF ta yi grant, World Bank ta ba mu, Paris Club ta ba mu, London Club ta ba mu. Wani sai ya zo gida ce, ka gaskiya mutanen nan suna son mu. Wallahi ba sa son ka. Saboda waɗannan sharuɗan da suke shimfiɗa maka wanda za su karya ƙasar kai. Akwai abin da ke kira moratorium ga masana irin su ƙarni na ƙarni. Moratorium ɗin nan wani wa'adi ne da ake ba da shi na ɗagin lokaci da mai biyan bashi zai. Idan aka baka wannan lokaci, a ce misali za ka biya cikin shekara 10, kai la'akari da cewa ba a yafe maka interest ɗin da yake kan kuɗin nan. Kullum interest ɗin yana rimi, kullum interest ɗin yana yin sama. Daga lokacin da shekaru 10 suka yi, idan ka zo ka ce kai, nauyin bashi nan ya yi nauyi, ba zan iya biya ba, a ƙara mun shekara 5, a samu extension na moratorium ɗin nan. A ce to je ka, an yadda an baka. Kaga an samu ƙarin shekara 5, shekaru 15. Akwai lokutan da yawa idan aka zo aka gudanar da ƙididdiga, gundarin uwar bashin da ka karɓa da kuma ruwan da yau akan bashi ya kai ne ka ne abin da ake kira kan kanka. To na irin gatan da suke ma da su yadda kake tunanin manyan ƙasashen duniya suke maka. Ai daman sabon salon tsarin mulkin mallaka ne a fakaice. Da sun mulke ka, sun zuƙe dukiyarka, sun lalata kuɗaɗenka, sun lalata dukiyoyinka, sun matse gumin cikin ku domin su inganta ƙarfinsu. A hakan ma ba su gode ba, suka dawo ta bayan fage, suka sake mulkarka, suke amfani da waɗannan hukumomi na ba da lamuni domin su mai da ku bayi, su mai da ƙasar ku baiwa, su mai da al'ummar ku bayi. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kusan suna da ban tsoro a ciki. Kuma galibi kamar yadda shi Emeritus Professor Marshall Goldman yake cewa, babban abin da yake mai da ƙasashe masu tasowa baya a batun maganin karɓar basussuka shi ruwan ya fai koma kwari. In kun je kun karɓo bashi, corruption ya baibaye ku. Waɗansu masu son zuciya ba su kishi irin na shugabannin da suka ɗora ƙasar ku akan turba. Ka je an ce ana neman biliyan 100 da wani abu wajen Ana neman biliyan 100 kaza a wajen mutum. Yau ga su Kamilu Sani Fagge a yana, with due respect, ya yi wajen wata 8, in banda wata kila ko na da wata sana'a. Duk da yana profesa, ajiyar ka ta ƙare cikin wata 8 wallahi. Saboda an abu ya kai gargara, an ki demokradiyya ba ta amfani ba. Kuma yadda demokradiyya take, duk magana a samu su Chris Ngige, a samu su Adamu Adamu ba jami'ar ina ya zauna a yadda demokradiyya take da checks and balances constitution. Abin da ya kamata a yi tun lokacin da aka shiga sati ɗaya biyu na farko na wannan yajin aiki, a ce an sasanta rigimar, ma wani ya gabatar da kudurin doka a majalisa, ba mai da ilimi ya durƙushe. A duk ɗan majalisun da ake su 300 da sun da sanatoci 109, waye ya haka? Har yanzu babu shi. Saboda haka idan muka duba, kamar yadda shi professor yake faɗa, ya ce basussukan nan kwashe su aiki, in an kwashe su sai su koma inda suka fito. In ka kwashi kuɗi ne don kada al'ummar ka ko 'ya'yanka kada su yi fatara idan ka mutu ka su cikin wani hali, ka kai kuɗin ka linke su inda 'ya'yanka ba su san matakan da ake bi ana dawo da irin wannan kuɗaɗen da ake kwashe. A ganin farko, in kuɗaɗen suka bace, kai baka amfana ba, 'ya'yanka da ka ajiye din su ba su amfana ba, ƙasar ka bata amfana ba. Misalin Sarki Sha na Iran ya ishe. Lokacin da yana cikin tsabar ganiyar mulkin sai yana kujerarsa ta ɗawisu, peacock throne, a lokacin da Amerika ta zuga shi ta ce mu muke dora, mu muke ajiyewa, ka bi mu za ka naɗe akan mulki. Ga abin da muka yi Muhammad Musaddiq, ya ce zan mai da kamfanonin man ƙasar Iran mallaki mutanen Iran. Sha ya ce ya yi da su suke, ya kwashe kuɗin Iran da baki ɗaya na mai, ya kai su wani banki a Amerika, Chase Manhattan Bank da ke New York. Radda duk za a zo a ɗauki kuɗin domin a yi mutanen Iran aiki, akwai checking ɗin kuɗi da za ka ga signatories ɗin ba mutum ɗaya ba ne, wani mutum biyu, mutum uku. Idan Iranian government ta sa hannu a can, idan America ba ta sa hannu a can, ya zama invalid, kuma kuɗin Iran. Ƙarshe Sarki Sha Reza Pahlavi, bayan an yi juyin juya halin da su Ayatollah Khomeini suka yi a shekara ta 1979, ƙarshe da aka zo ana cikin aji ana koya yara karatu, sai wani malami a cikin allo rubuta "Who is Sarki, who is Shah Reza Pahlavi?" Sai ɗauko tarihin Sarki Sha da dangantakarsa da Amurka, da yadda sai da Amurka ya sai daga Iran da dukiyarta. Wani yaro ɗan shekaru bai fi 8 sai ɗaga hannu ya ce, "Malam, ina tambaya." Ya ce, "Menene tambayar ka?" Ya ce, "Wai shi wannan Sarki Sha ɗin yanzu kushewarsa tana nan?" Ya ce, "Tana nan." Ya ce, "Me yasa ka tambaya?" Ya ce, "Da malam zai mun izini sai a bi ni tirin tirin a nuna mun wannan kushewar ta Sarki Sha, in ɗauki duwatsu irin wanda ake jefa shi a maka in jefa Sarki Sha." To wannan wasu abubuwa ne wanda yake na ga an ce saura minti 5, kada in cinye lokacin wasu. Abubuwa ne mafita a nan gurin shi ne masu yabo guda. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa a 9 points da ya zo karanta akwai inda ya ba da satar ansa. Duk shugabancin da kai zaɓen tumun dare, gari in ya waye tumun ba zai ci a wajen ka. Dama da daddare ka ɗauka wa yake zaɓen tumun dare? Ai ko zaɓen budurwa ka kai da dare, ka bari sai gari ya waye ka ga yadda yake. Bare tumu. Saboda haka wannan abubuwa ne idan muka kalli kuɗi, kullum mutum zai zo ya baka ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ka zaɓe shi. An je ƙofar gidanka an ɗauki wata atamfa da hoton ɗan takara an jefa wa matarka. Gari ya waye ta tafi layin asibiti tana bin layi ko kasuwar Sabon Gari. Talla take maka, kuma ka ce a baka kuɗin talla da aka yi da sunan ka da hoton a jikin tallata. Wannan wasu abubuwa ne wanda nake ganin wannan shiri ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duba da bana so mu wuce iyakar ƙa'idar da shi chairman na wannan biki ya bayar na gabatar da wannan maudu'i. Mu dai tunda mun tunkaro zaɓe na shekara ta 2023, mu guji kallon jam'iyyu manya kullum su. In ka duba jam'iyyu na manya, kullum a guri ɗaya ake baɗan baɗan. In wannan ɗan jam'iyyar ya ga bai samu nomination ba na takara, sai ce bari ya koma waje. Su ne dai daga wancan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar. In ka duba dai za a ga abu nan ne da Bahaushe ke cewa wai da bako da Tukur dukkan sun mutu. Don haka idan muka tsaya muka duba mu zaɓe na gari, daga lokacin da muka yi zaɓe na tumun dare, sai mu koma mu haɗa kanmu da gwiwa, mu ce mun yi zaɓen, to wa ya sa ka kai? Kuma babu gyara. Wanda ka zaɓe shi daga nan da ya ɓatan dabo, ba za ka sake ganin shi ba sai bayan shekara 4. Sai da dandalin yaudara ya ce, "A'a, ai wancan abubuwa na baya ni ma ba yi na ba ne, ba ni lokaci zan yi maka abin da kake so." Haka za mu ci tafiya. Ƙasashe ana kashe dankali, yajin aikin ASUU ɗin nan, in ka duba mafi yawa cikin 'ya'yan waɗanda suke duk waɗannan jami'o'in guda biyar, na yi maka imani bayan da za a yi a je a ɗauko maka kundin admission na ɗaliban da baka ga irin yayansa a ciki ba, ya za su yadda a gyara ilimin da ɗan talaka yake ciki? Wannan abin takaici ne.
Sai mun yi da gaske. In muka yi zaɓen tumun dare, ba za mu ga waraka ba nan da shekaru masu yawan gaske. Kullum sai dai in ana 1 ga watan Oktoba, a ɗauko hoton Premier, a ɗauko hoton Tafawa Balewa, a ɗauka Allah cikan maza. To kai da kake namijin, ga yawa 'yan Najeriya wani abu kai na bajinta da za a kira ka namijin da kai kama da difarcin abubuwan da suka aikata. Abu ne wanda nake shi da wannan kuma nake cewa bisa.
Ta bayani kenan daga Malam Bash ɗan Bash, wanda ya taɓo mana abin da ya shafi harkar dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu. Dala a ƙara tafa ma Malam Bash. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya raba mu da zaɓen tumun dare. Allah ya sa kuma kan masu zaɓen ya waye, a daina yaudarar su da ɗan abin da ba shi kenan ba wajen zaɓe. Za mu tafi muƙala ta biyu wanda za a yi magana dangane da wane ne shugaba na gari. Don haka sai mu ƙara kasa kunne, wanda Farfesa Kamilu Sani Fagge shi ne zai yi wannan jawabin. Farfesa, bismillah, kafin da ka ce komai mu ɗan ganka a gaban teburin gabatarwa. To sannan muna yi wa babban limamin masallacin Triumph, wato Malam, barka da zuwa wannan guri. Akar makallau, barka da zuwa. Nura gare ka.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar koyar da harkokin siyasa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda ya fice a kan fashin bakin siyasa da kuma sauran al'amura na yau da kullum. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi karatunsa ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zariyan jihar Kaduna, kafin ya ƙetare zuwa Jami'ar Pittsburgh da ke can ƙasar Amurka, inda ya karatunsa na digiri na biyu a shekarar 1982, kana kuma a shekarar 1984 ya sake wani digirin, kafin ya yi digirin digirgir akan harkokin da suka shafi ƙasashen waje a shekarar 1990. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya fara koyarwa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano a tsangayar koyar da harkokin siyasa a ranar 26 ga watan Mayu na shekarar 1980. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya riƙe makamai daban-daban a ciki da wajen jami'ar. Ya kasance tsohon mai ba gwamnan Kano shawara a tsakanin shekarar 1991 zuwa shekarar 1993. Ya kuma riƙe mukamin shugaban sashen koyar da harkokin siyasa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano a tsakanin shekarar 2002 zuwa shekarar 2006. Har ila yau, Farfesa Kamilu Sani Fagge ya riƙe mukamin mataimakin shugaban ƙungiyar masu nazari akan harkokin kimiyyar siyasa a shekarar 2006 zuwa shekarar 2010. Kazalika ya kasance mamba na kwamitin gudanarwa na Jami'ar Bayero da ke nan Kano a shekarar 2010, mukamin da ya riƙe zuwa shekarar 2014. Har ila yau, Farfesa Kamilu Sani Fagge shine shugaba na kwamitin kasuwanci na Jami'ar Bayero da ke nan Kano tun daga shekarar 2010. Kwararre ne kuma jami'in tuntuɓa kan abubuwan da suka shafi manufofi na gwamnati na hukumar UNDP daga shekarar 2008 zuwa shekarar 2010. Ya kasance jigo kuma mamba na kwamitoci daban-daban da tantance kwasa-kwasai a hukumar jami'o'i ta ƙasa. Farfesa Kamilu Sani Fagge mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma siyasa a nan Kano.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yadda muka taho jami'a ba a wani yawan dogon gabatarwa, da haka ka je kan abin da aka baka kai magana kai. To an bani ne magana akan wai shin wane ne shugaba na gari? A kafin faɗi wannan, Dr. Sa'idu ya taso ya yi magana yake cewa wai baya so ya riga malam masallaci. Ya ce wannan gurguwar karin magana ce a Hausa, ai kamata yi mamu su jira malam ya zo, ba malam ne zai jira.
Gaskiya wannan taro, kamar yadda magabata suka faɗa a nan, abu ne wanda gaskiya za a ce ya dace da aka yi shi a yanzu. Dalili kuwa suna da yawa, amma zan ba da guda biyu kacal. Na farko dai, a lokaci ne da yanzu ƙasar nan ba babba ba yaro, kowa yana kuka da matsaloli daban-daban, wanda duk kuma muka zagaya, muka zaga, muka zagayo, za mu ga cewa Ummul aba'isinsu shine rashin shugabanci na gari. A gaskiya ma an duba shi a yanzu ba shugabanni muke da su ba, muna da shagabanni wanda suka sha gaban mutane. Sannan abu na biyu kuma shine kasance cewa a yanzu muna kakar zaɓe. Muna kakar zaɓe wanda a nan da ɗan lokaci za mu zaɓi shugabanni. Da haka kun ga an yi arashi. Muna kukan ba mu da shugabanni sai shagabanni, to yanzu ga dama an ba mu mu zaɓi shugabanni. Da haka kaga wannan lokaci za a ce zaɓen nan da za a zo a yi abu ne da zai nuna wai shin da gaske muke yi ba mu da shugabanci na gari, kuma da gaske muke yi muna da damar mu canza wannan shugabancin. To wannan shine kalubalen namu a yanzu. To a gurguje, idan aka ce shugaba, za mu ga cewa yadda Allah ya halicci mutum, ko mu mutane, muna da bambanci da sauran halittu. Babban abin da ya bambanta mu da su shine mu dole mu zauna a cikin jama'a. Bukatunmu ne, halin rayuwarmu ne, duk da ya tilasta mana sai mun zauna a cikin jama'a. To kuma idan ka zauna a jama'a, a nan kuma matsala ta taso. Mutum ba zai iya zama shi kaɗai ba, dole sai ya zauna cikin jama'a. Kuma zaman cikin jama'a shi kuma ya kawo wasu matsaloli da yawa na kasancewa. Musamman misali a ce shi kansa mutum da kansa zai iya zamewa kanshi, ko kuma mutum da karan kansa yana wato abokin gabar kansa. Ta yaya? Shi ne za ka ga dole sai an samu wani abu wanda zai kare ka daga cutar kanka. Misali, idan ka bar mutum komai da ra'ayin shi ya bashi, zuciyarsa ta raya mushi, mai kyau ne mara kyau ne zai yi. Misali a ce wannan abun, kaga in mutum yana sha'awa zai ce dole ko ta kaka sai ya yi shi. Da haka kaga za a kare shi daga kan cutar kansa da kuma cutar wasu. A yanzu da muke fama wani matsala kamar shaye-shaye da abubuwa, duk abubuwa ne wanda za su cuci mutum, amma kaga sai wani ya zo ya tsare ka da kar ka cuci kanka daga wannan. Da haka wannan abubuwa shi ya wajibta cewa duk inda ake dole a samu shugabanci. Shi kuma in ana magana shugaba, ana magana wato na farko dai wanda shine zai jagoranci al'umma, matsalolinsu da abin da ya shafe su, shine jagora. Sannan na biyu shine zai ɗauki hidimtar kare wa'annan abubuwa da ake magana na jama'a, jininsu ne, rayuwarsu ne, addininsu ne, tattalin arzikinsu ne da sauransu. Su shugaba ko shugabanni su ne suke da wannan al'amari. Sannan kuma shugaba ko shugabanni su ne wato wanda idan aka shiga halin la ilaha ula'i, su ba za su kare ba, za su iya tsayawa su zamanto tsayuwar su, tsayin dakar da suka yi, wannan zai ba jama'a ƙarfin gwiwar a tafi ina za. Kama a halin da muke yanzu, yadda muke fama da matsaloli iri-iri, to shugabanni ba karaya suke ba, shugaba ba zai karaya ba. Shi sa ake cewa a turanci cewa shugaba shine mutumin da ya fi sauran mutane tsawo da inci ɗaya.
Ma'ana, a lokacin da mutane suka shiga cikin abu matsala, suka karye, gwiwa su ta karye, ba abu, shi zai zama to ya tsayuwar daka wanda ta hakan ne zai iya fitar da mutanen da yake shugabanci. To, idan muka kalli halin da muke ciki a yanzu, za mu ce muna da buƙatar shugabanni na gari. Amma kafin zo ga halin, menene ma ake cewa shugaba na gari? Dr. Sa'idu ya faɗi abubuwa wanda ba sai na maimaita su ba, amma zan kalle su ta wani ɓangaren. A shi shugaba na gari dai, farko abin da ake ganin shi ne sai ka dubi halayensa, wani irin halaye, ɗabi'u da yake da su. Wasu ɗabi'un Allah ne ya halicce su da su, wasu kuma zaman nauyin da aka ɗora mun shi na jama'a yake koyan wannan abubuwa. Wasu kuma ɗabi'un yanayin halin da ake ciki shi ne yake sa mutum ya zama wani irin shugaba. Misali, ɗan bashi ya yi maganar a Iran, ya yi maganar juyin juya hali da aka yi. Kaga saboda ratattakewar al'amura da ɓaci, shi ya sa sha, a ba sha ba, Ayatollah ya zama wani gwarzon shugaba. Daga yadda ma wani sa'in Ayatollah ba fa magana yake yi ba, yana fitowa in ya tsaya ya daga hannu, za ka ga ana ta ihu. A sannan in cewa yi wani shiga wuta, wasu shiga za su, saboda yanayin ya kai shi ya samu wannan karbuwar da abubuwa da har mutane suke ganin shi cewa jagora ne, za su iya sadaukar da kansu domin sa. To, a cikin wannan halaye kaɗan da na zayyano shi ne, na farko dai akwai adalci. Shugaba na gari mutum ne wanda adali ne, ma'ana giyar mulki ba za ta sa shi ya yi rashin adalci ba. Idan kuma an ce mai adalci, sai mu ce a taƙaice shine a sa kowace ƙwarya a gurbinta. Ma'ana shine cewa idan mutum ya yi abin da za a hukunta shi, to a hukunta shi daidai da yadda ya yi laifinsa. Idan ka mai sama da laifin shi, ka yi adalci. Idan kuma ka yi mishi ƙasa kuma kawa wani daidai, nan ma ka yi rashin adalci. Da haka idan mutum, misali yanzu kamar ɗaya daga matsalar da muke fama da ita a Najeriya shi ne batun cin hanci da rashawa da almubazzaranci da satar kuɗin jama'a da wane ne. Yanzu idan ka je gidajen gyaran halinmu wanda muka fi sani da prison, za ka ga duk da sata kowace iri ce ba ta da kyau, amma za ka ga yawanci wani duk abin da ya sata bai fi akuya ba. Yana nan wani ya yi shekara da shekaru, akwai wanda ma kan kaza aka ɗaure shi, ba wai kan kaza ba, ita kaza, duk abin bai fi haka ba, an ɗaure shi yawan shekaru da shekara da shekaru a ciki. Amma sai ka ga wanda ya saci biliyoyin kuɗi, zama fa ake da shi a tattauna me za ka ba da, ba da wannan. To ina adalci a wannan? To kaga magana da ake shine cewa shugaba in dai adali ne ko shugabannin adalai ne, idan ka ce sata da almubazzaranci da kuɗin mutane da cin hanci da rashawa laifi ne, to da wanda ya saci daidai da kwan kaza da wanda ya saci biliyoyin kuɗi, to bai kamata a kowa sai a ladabtar da shi kamar yadda abubuwan suka tanada. Amma idan ka ce ƙarami za ka wa, ka rabu da babba, to kaga babu adalci a nan. Sannan abu na biyu shine riƙon amana. Shugabanci tsakanin mutane da jama'a amana ce, ko a wani irin tsari. Bare yanzu da muke magana, misali, tunda mu muna magana tsarin demokradiyya ce, ai amana ake magana. Demokradiyya, kamar yadda ba shi ya faɗa, tsari ne wanda ainihin ikon gudanar da gwamnati yana hannun jama'a. Domin duk wani burga da wani kuri da Ɗan siyasa zai maka ƙaryar ƙasa ji mai duba, ƙaryar duk wani ɗan siyasa da wani shugaba da abu shine ta jama'a. Yau idan aka zo aka ce aka ajiye akwatin zaɓe, jama'a suka ce sun ƙi yarda, shi kenan, shi ba yadda zai zama wani abu. Da haka kaga amana ce cewa mu ɗinnan mutanen ƙasa ba za mu iya gudanar da al'amuran da suka shafe mu ba da kanmu. Dan yanzu mu ce a ce misali Kano. Kano kaga aƙalla yanzu ana magana mun kai kusan miliyan 20 ko 15 ko zuwa 20. A wani fili za a samu gurin da mu miliyan 15 za mu zauna mu tattauna mu yanke hukunci ka abin da ya shafe mu? Babu shi. Da haka dole tunda ba za mu iya yi ba, sai mun zaɓi wakilai, mun ɗora musu nauyin su dai su yi wannan. Da haka kaga amana ce, mun ba su rayuwarmu, mun ba su duk wani abu na kanmu su gudanar. Da haka shi shugaba na gari cikin wannan abun yana da wannan riƙon amana cewa ya san abin da aka ba shi amana ce a kan shi. Ko ta yaya ma yana da addini, ya san ba wai dan ya zo ya zalunce ka ba wai kai ya zalunta ba. In dai yana da addini, mai addini misali kamar mu musulmi mun san cewa waye ce a adalci, waye ce a riƙe amana. Dan in ka ɗauki jama'a ka murɗe musu kai wannan, ka nuna ka fi ƙarfinsu, to ai ba su kai ba, wanda ya ce kai amana da adalcin ka fi ƙarfin shi ne. Da haka kaga wannan abu na biyu shine amana. Sannan abu na uku shine gaskiya, ko ita ce gaskiya. Shugaba na gari mutum ne mai gaskiya, ba wai gaskiya, kar a ce gaskiya da duk inda ka fassara ta, musamman a ce a yanda zai nemi a zaɓe shi a tunda demokradiyya muke, da kuma kuka ɗora mashi ga nauyin al'amarin mutane, ya zai yi gaskiya ko ha'inci da sauransu. To mu yanzu a nan matsalar da muke fama da ita shine cewa mun wa batun shugabanci da siyasa gurguwar fahimta. Muna ganin ƙwarewar mutum a siyasa da shugabanci shine ya iya yaudarar mutane. Muna ganin ƙarya, yaudara, cin amana, ha'inci da duk sauransu su ne wai mutum ƙwararren ɗan siyasa. In ya fito, shi maganar da zai faɗa ya san ƙarya yake. Ko da kuke sauraron su kun san ƙarya yake, shi ya san kun san ƙarya yake, amma zai gaya muku, ya kalli tsabar idon ku ya gaya muku. Har ta kawo a yanzu ana magana wanda a gaskiya inda wasu guraren ne irin masu wannan magana, in ba a bindige su ba to za a ɗaure su a rai da rai. Wanda suke fitowa ka ji mutum ya shiga yana cewa wai shika-shikan siyasa, ƙarya, ha'inci, cin amana, yaudara wane. Ko garin da ba su san Allah ba, yanzu ya je China ya faɗa haka mai yin wannan. In an harbe shi, alburushin ma da aka harbe shi da shi, sai iyalansa sun biya kuɗin wannan alburushi. In ka tafi irin su Japan, wanda ya gaya maka irin wannan, ya karya amana, shi ba ma harbe shi za a, shi da kansa idan ya yi abun kunya irin wannan, shi da kansa zai je ya kashe kansa. Yayi suna da suicide, za ka ga a Japan shi sa abun nan ɗinsu irin addininsu ne haka cewa mutum da ya yaudara, ya yi ha'inci, ya yi wani abu, in dai har ta fito fili, to shi da kansa zai je ko ya sha guba ko wani ya kunna wa kan shi wuta ko dai abin da ya kashe kansa. To mu fa a nan ne da wannan ne ma wai za a raka shi da bigila da ganga ganga da wane a ɗora shi kan mulki, a ba shi gagwanin ƙarya da ha'inci da zamba, shine za a ɗauka a cikin wannan al'amari. Sannan wani daga cikin abun na ma'aunin shugaba na gari shine san jama'a. San jama'a ba wai a zuci ka fito ka ce ina son ku ko kaza kaza ka ba. A'a, abin da ya damu jama'a ya zama shine ya dame ka. Menene halin da suke ciki, yaya za ka yi ka fitar da su daga cikin wannan hali? Amma dan kawai ka fito ka ce eh ina son jama'a, kishin ƙasa, ai wane ne, ka fito Kai wannan duk ba shi ba ne. Shi sa da ake ta kira a kullum tun da muka samu mulkin kai har zuwa yau, musamman daga baya bayan ana magana kishin ƙasa, kishin jama'a, kishin wane ne. Muke ganin abun yana neman ya gagari. Me yasa? Saboda shi wancan ɗin da yake cewa ka fito ɗin ba shi ne shi abin da yake yi ba. Ta wani karin magana an samu cewa wai kai aiki da faɗar malam ba da aikin malam ba. To shugabannin namu haka suke magana, kai yi aiki dai da abin da suka faɗa ba a aikace ba. Kamar yadda Bashi ɗan Bashi ya faɗa misali a harkar ilimi da duk wani abu na rayuwa, za ka ga su abin da za su ɗauka su baka ko su ba mu 'yan Najeriya ba su yarda da wannan abu. Me yasa na ce ma ba su yarda da su ba? Idan ka nemi ya ba da misali, dan a nan kara ce na kawo zancen mu na ASUU, amma shi ya ba da, shi sa zan ba da. Idan ka duba misali makarantu tun daga firamare har zuwa jami'a, ana cewa an ba mutane ga ilimi kyauta, ga ilimi kaza kaza da ilimi. Amma wanda yake ce ma ya ba da ilimin ba faɗansa a ciki, ya yarda da wannan? Kaga bai yarda ba, shi ya baka amma bai ba. Haka idan ka je asibiti, za a ce ga asibiti, ga wane ne, duk ga shi, amma su ba sa nan. Ciwon kai mutum ya yi sai ya hau jirgi ya tashi. Ina tabbatar muku ba dan lokacin da aka yi corona an rufe shiga can ba, da sai da corona duk da karma a nan, su sun hau jirgin sama sun tafi wani guri can su shawo maganin da za su sha. Da haka kun ga babu kishin jama'a. Shi kuma a inda ake yin kishin jama'a, inda shugaba yake da kishin jama'a, ba sai ya yi abu ba, su da kansu za su gindaya rayuwarsu su kare shi. Kamar yadda na gaya muku na misalin Ayatollah, yadda jama'a suka yarda shi ne, da haka kaga duk abin da ya ce a yi sai a yi. Haka kuma idan ka duba wasu garuruwa da yawa ko ƙasashe da yawa, ko mu a nan Najeriya irin wannan ta faru. Misali lokacin Murtala muna 'yan jami'a, da aka kashe shi, tun daga Zaria abokanmu suka taho, mu kuma muka tare su a hanya muka taho, saboda muna ganin shugaba ne na jama'a, ne kishin jama'a. An sadaukar da kai, ya sadaukar da kansa domin jama'a, su ma jama'a kuma sun yarda su sadaukar da kansu. Haka kuma idan ka duba lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki a Turkiya, wa ya kare? Jama'ar gari ne suka taso suka shiga, ga sojoji da igwa za su haura su kai abun nan, amma mutane suka fito suka yi abu. Saboda ni, saboda sun yarda shugabannin da su suke yi sun riƙe abun da. Haka kuma idan ka duba yanzu yadda kamar Bashir ya ba da misali again a jamhuriya ta farko, dan wannan jam'iyya ba zai shiga wannan ba saboda yana ganin ya aminta da ita kuma ya aminta da shugabanninsu da sauransu, har ba irin azabar da ba za a mutum ba saboda kare shugabanninsa, ya yarda da wannan ɗin, ya jure, ya ɗauki jama'a wahala. Yanzu abin tambaya a nan shi ne, misali dukkan ai gashi muna maganar zaɓe, saboda Allah gaskiya da a ce irin wannan ne taso cikin wa zai fita ya ga ya kare? Misali abin da nake nufi, yau da ba fa kira nake ba, yau da za a ce yau ga wani ya kwaci mulki ya tafi Kirikiri ko abu ya ɗaura daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, ya tafi da su zai je ya bindige, waye zai fito ya kare? Saboda an samu bambanci, muna ganin ba shugabancin ba wai kishin mu suke yi ba, da haka abu shi sa tafiyar ta zamanto ake ta wanda kuma yake ƙara taɓarɓara al'amarin. Ga malamai nan za a ƙara bayani, ana kowa yana la'antar juna a cikin wannan, da shugabannin da masu biya da sauransu. Sai kuma ɗaya daga cikin abin na ma'auni shine cewa kishin ƙasa. Kusan wannan na ɗan shafe shi kaɗan. Su ne shugabanni masu kishin ƙasa, wato ba su karɓi ƙasar ba Domin arzika kansu. Sun karɓi ƙasar ne suna ganin shiga su yi shugabanci abu ne wanda gudunmawa ce da za su hidimta wa jama'a, za su hidimta wa ƙasa da dai sauran abubuwa. Misali da nake so in ƙara kan wanda Bashir ya ba da na Tafawa Ɓalewa, da yake cewa ya ga hoton shi da sahani zai yi alwala. Ina jin yawancin mutane an ga inda aka gan shi a zaune, shi da 'ya'yan shi yana shan rake, da suna zaune a ƙofar gida. Ina jin tunda na saba da lacca a duk an ga wannan hoton. To ba wannan ne ma misalin ba da nake so in ba da. Idan za ka je ka duba abubuwan da aka rubuta a kan juyin mulki na Najeriya, an buga su. Akwai kafin lokacin da wannan ta faru, ana kishi-kishin za a yi juyin mulki ko za a samu tashin hankali. Sai a firimiya na yammacin Najeriya, Akintola, sai ya zo aka shiga a majalisa, sai aka ba da ƙudiri. Wannan duk ka karanta yana nan, ba wai abin nan ba ne. Ƙudiri aka ba da cewa yanzu saboda tashin hankali da abubuwa, kamata ya yi shugabanni a siya musu mota mai silke. Tafawa Ɓalewa da ya tashi sai ce shi da ya nemi a bashi mota mai silke gwanda ya sauka. Ya ce da ya tashi kare abin nan, sai ce idan har sai ya nemi mota mai silke, abin yana nufin shi da jama'a sun sha bamba. Suna nan a ciki. Da haka kaga irin wa'annan abubuwan su ne wanda za ka ga shugabannin da mutane suka damu da su, su suka damu da jama'a. To sai mu kalla, mun ce ga kaɗan daga ciki da yawa, ko in ka haɗa wajen biyar ko shida da na ba da, ka ɗauko na wanda Dr. Sa'idu ya ba da, kaga a nan ma mun ba da wajen 15. Da haka ma'aunin suna da yawa. Sai mu ga meye illar rashin shugabanci na gari. Ba sai mun tafi ko'ina ba, ba kuma sai mun yi wata lacca ba, tuntuɓo muku zan yi tunanin abubuwan da suke. A yanzu dai 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya, daga babba, daga ƙananan har zuwa manya, da mata, maza da mata, da musulmin da kiristan da wanda ma ba shi da addini, da 'yan kudu da 'yan arewa da 'yan ina ne, duk da ya ce ma ɗan Najeriya ne, kalma ɗaya ce. Mu shahidai ne, shaidu ne, jikinmu yana gaya mana da abubuwa batun illar rashin samun shugabanci na gari. Wato mu jiyau ne, ganau ne, jiyau ba ta kunne ba, a jikinmu da na kunnen. To ba ni na faɗa ba, zan kotu wani daga nan ya ce jiki magayi. Abin da wannan zai nuna mana illar abu. Kaɗan daga cikin illar shine cewa mu kalli Najeriya. Gaskiya Allah ya wa ƙasar nan arziki, ɗimbin arziki. Arziki ka duba na jama'a, Allah ya mana shi. Ka duba arziki na yanayi na noma. Kusan ta kai ga tsarin da cewa yanzu kusan duk wani abinci da muke buƙata a ƙasar nan, akwai gurin da za a iya yin sa ba tare da sai mun je abu ba. Sannan kuma ga arziki iri daban-daban na ma'adanai na saman ƙasa da na ƙasa cikin ƙasa da na ina ne, duk muna da su. Sai dai mun kalli kawai kullum mai, mai, mai muke ta magana. Da haka kaga akwai arziki da yawa wanda Allah ya wa ƙasar nan, Da wanda muke iya yin shi a yanzu, da wanda nan gaba ma za mu yi, ba mu san shi ba za a nemo shi, da duk abubuwa da haka akwai wannan arziki. Amma duk da wannan ɗumbin arzikin, sai zamanto cewa a yanzu da ake magana, ƙasar tana cikin ƙangi, muna cikin wani irin hali wanda kai wasa-wasa. Muna cikin ƙangi, ƙasar tana cikin ƙangi. An faɗa ga matsala jin dai wariyar al'umma ce dan da bashi bashi yake ta magana har yanzu ne ta yi ba ka magana. To ai matsalar ka biyo baya na farko zai ware a bashi na baya sai a takure su. To a gurguje dai ƙasar tana cikin ƙangi, ma'ana shine yanzu hali ga rashin tsaro, ga taɓarɓarewar al'amura, ga bashi da ya mana yawa, ga lalacewar abubuwa daban, har ana maganar yau idan ka samu wuta ta kwana ɗaya za ka ga kayi wani babban kamu a wani abubuwan da ya kamata a ce sun zame mana tarihi ma mu a yanzu su muke nema. Shi sa za ka ga har yanzu shekara 62 da mulkin kai, in ka duba harkar ilimi, har yanzu ba mu shawo kan ilimin firamare ba, bare mu ce mun je na sakandare, bare mu ce na gaba da sakandare. Har yanzu na firamare ba muke gwagwarmaya da shi, ba mu wuce ba a bayan shekaru 62. Haka idan ka je asibitoci, harkar lafiya da wane duk yanzu sauro har ya kai cewa ba ma ya jin magani. Shi kansa ya yi wayo, in fanka ka kunna mai sai ya tafi a ƙasa. Sauran Najeriya har ya san yadda zai iya kaucewa da abubuwa. Don haka ka ƙasar da tana cikin wannan ɗan. Sai ka dubi jama'ar ƙasa kuma. Mu kuma jama'a muna fama da ga talauci ko ga jahilci, uwa uba ga zaluncin shugabanni. Tun daga kansila har sama a tsarin demokaradiyya cewa aka yi wai shugabanni su ne bayin jama'a. To amma mu sai abin ya juya, mu ne bayin shugabanni. Kuma har an sa mana a cikin tunaninmu yadda za ka ga yau mutum ba wai cin zaɓen ne ba, ko fitowa ya a jam'iyyar ma da ba a santa ba, ya fito yana neman takarar kansila, shi ke nan sunan shi ya canza, ya koma honorable, distinguished this, wane ne excellency da wane ne da abubuwa. Duk an sa mana har tunanin mun fara yadda da wannan. Shi wanda ka zaɓa honorable ne, kai kuma wa opposite ɗin honorable a turanci ban faɗa ba. Duk sauran mu su ne a irin wannan. Sai a gurguje, tun da abin da ake magana shi ne ina mafita, na so in ware a nan, to amma tun da an samu time zan tsaya, zan yi a gurguje. Gaskiya ɗaya daga cikin mafitar shine cewa gaba ɗayanmu mu tabbata mun samu ɗorewar wannan tsari na demokaradiyya, domin shine kawai idan mun samu ɗorewarsa za mu samu damar mu ringa canza shugabanni wanda ba su mana ba, mu sa, amma muka bashi ya tafi, to shi kenan. Sai babban abu wanda nake so mu faɗa shine dole sai mun tsaya mun zaɓi shugabanni na gari. Mafitar mu idan mu zaɓi shugabanni na gari wa'anda za su dubi matsalar nan ta Najeriya da take tunkarar mu, su fuskance ta bil haƙƙi da gaskiya, kuma su ɗau matakin da ya kamata a ce sun ɗauka. To kuma ta yaya za mu yi wannan zaɓen? Mun sha faɗa ma'aunin, ka duba halayen shi shugabannin wanda ya zo ya ce ma zai yi abu, ka dubi halinsa a kan karan kansa da ya yi, wanda kamar na faɗa a baya, mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, mai wani da sauransu. Sannan ka dubi yanayin ma yadda ya fito yake neman ka zaɓe shi. Idan mutum ne da sai ya zo ya yi banga, ya ci mutuncin mutane, ya yi wane, Wannan yana nuna maka in ma ka ɗora mashi shi rayuwarka ba ta dame shi ba. Da haka in ya maka sai ya yi wannan, ka san shi kan shi da wani guri ne ya sa stamp ya nuna maka mutum ne da bai cancanta ka zaɓe shi ba. Sannan na uku, ka lura da mutum ne ya zo yana so ya hidimta maka, ya zo yana baka kuɗi ka bashi wannan aiki. Kai ka san idan ka bashi, ka karɓi kuɗin ka bashi, ciniki kuka yi. Ka sai da duk wani abubuwan ka na rayuwa da ka ɗauka ka bashi ya ciniki. Don haka ba za mu kuka da kowa ba idan an ce in sun tafi bayan shekara 4 sai kusan an sake buga gangar abin, sannan za a ta biyan ka, ana bin mu, ana ba mu yar atamfa, matan mu kina a ba su atamfa, wani a ba shi wane ne dai irin wannan cinikin. Iya kuma wannan abin da yake nuna ma wannan ba abin da ya baka iya kima ka iya martabar sa idan ka kenan. Idan ya ɗauki naira misali 5,000 ya baka ka zaɓe shi, to shi abin da yake nuna cewa kai ɗin nan martabar ka da kimar ka 5,000. To mun yi, ina jin yau zan dai faɗa, akwai sanda muka wani zaɓen a arewa ɗin nan muna bin abu, sai aka zo muna magana a wata ƙaramar hukuma, sai rahoton ba zan faɗa, na san shi kun san shi abu nan, sai ya kira muna cewa ya zaɓe kaza, muna tattauna, sai ce ai yanzu ga shi nan ana zaɓe, ɗan takara ko wakilansu sun fito suna rarraba agwaluma, suna siyan agwaluma. Dan Allah da annabi wannan ga ai a gare da inda an muku play ɗin abun na baya za ku ji yadda ake magana. Amma wata agwaluma yancin ka kenan, agwaluma ce ya martaba ka abin nan. Sai ina zuwa a gurguje, shi ne kuma za mu dubi manufarsa, me ya fito, me yake da shi zai mana, menene yake da shi, matsalolin nan da suka shafe mu na Najeriya na rashin zaman lafiya, tashe-tashen hankali, yau ba inda mutum zai iya tafiya daga nan ya je can, ana tsoro, muna ɗarɗar, da masu kuɗin da marasa kuɗin da masu mulki da talaka da waye, kowa yana cikin zulumi. To menene tsarinsa da wannan akai, yaya kuma batun yunwan nan da muke fama da ita da hauhawar farashi da wani, kar mu yadda a zo kawai a ta maka maganar yau Muslim Muslim ticket ko a maka wane, duk wannan ba shi ne zai fitar da mu ba. Me ake so a mana shi ne ya kamata mu kalla na irin a wannan guri. Sannan sai na maganar tsare-tsaren da suke da shi, abubuwan da za su kawo. Sannan kuma idan duk mun yi wannan sai mun kashe kwaɗayi, duk abin da za a mana mu ƙi yarda da kwaɗayi, a zo a siye mu kaɗan ko kuma a amfani da irin wa'annan abun su ƙabilanci ne su addini a juya mu. Sannan kuma mu kula kar mu bi a ce abu ya rima a sha kiɗa. Yawancinmu kawai idan kai amanna da jam'iyya kaza, idan ta ɗauki jaki ta ɗora mutum da jam'iyyar ka ce za ka ce za ka dangwala mata, kalli mutum a ina yake, a ina yake da abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya hana ni.
Allah ya taimaki malam. Ai ban hana ba wa lokaci ne, amma daidai da haka in Allah ya yarda na san cewar inda baka karasa ba akwai waɗanda za su zo su karasa. Da Allah ƙara tafa malam. To alamu fa suna nuna cewar kamar an ɗan fara laushi a sama. Kuma gashi muna da take na wannan taron. Ya kamata mu ba wa taron nan haƙƙinsa. Idan na ce ina mafita a ce Arewa Rediyo, na ce Arewa Rediyo a ce min ina mafita. Ina mafita? Arewa Rediyo. To Allah Ubangiji ya fidda a'i daga rogo. To gaishe ka Mr. DJ Mudi. Ina ga za mu je ga mukala ta gaba ce, ko kuma kafin mu je akwai wanda ya ɗan yi 'yar kasida dangane da wannan taron, wato Alkantamawi. Ina ga idan yana kusa ya zo ya ɗan rera mana, in kuma bai ƙaraso ɗin ba, Mr. Mudi, sai ka sa mana waƙar koda ta minti 2 ce, nan ma kunnuwan mu su ɗan ji abin da shi ma ya ce, kana daga bisani mu je ga wato makala ta gaba.
Salati har salami ga annabi har ‘ya'yansa na gaida su. Ga zaɓe yana dosowa. Da matayensa har da sahabbai har ma masu bin hanyar su. Ina mafita ga al'ummar mu. Na yan sallama a gare ku, ku zo kusa ‘yan uwa danginmu, ku zo kusa ‘yan uwa danginmu. Ga zaɓe yana doso mu. Arewa Rediyo ta shirya ina mafita ga al'ummar.
To mun gode, mun gode da Allah a tafa ma wannan kasida ta kama. To tunda mun saurari bayanai iri daban-daban a dangane da demokradiyya a jamhuriya ta huɗu, sannan kuma wane ne shugaba na gari, to lallai babu shakka ya kamata mu san haƙoƙi tsakanin shugabanni da mabiya. Haƙoƙi tsakanin shugabanni da mabiya, za mu kirawo wato Sheikh Lawal Abubakar, limamin masallacin nan na Triumph, domin ya zo ya wato yi mana fashin baki dangane da wannan matsala. Da Allah a tafawa malam. Ayi wa malam kabbara, ayi wa malam kabbara. To Mr. Mudi, ga malam ya sauko. Akramakallah.
Malam Lawan Abubakar Shu'aibu shi ne babban limamin masallacin Triumph da ke unguwar Fagge a nan Kano. An haife shi a unguwar Kwanar Diso a ƙaramar hukumar Gwale a shekarar 1980. Ya yi digiri na farko da na biyu, yanzu kuma yana yin na uku akan ilimin Alkur'ani mai girma, duka a ƙasar Sudan. Shi ne limami a kwalejin shari'a ta Aminu Kano, wato Legal.
To da Allah a ƙara wa malam kabbara. To kowa dai abin da yake gabansa na ga rubutu ne da boko, amma malam yau fa za mu sha bayanai na larabci. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Iyayena malamai mahalarta, ‘yan uwana ɗalibai maza da mata, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka gani a ƙa'ima ta jadawalin taro, zan gabatar da makala akan haƙoƙin shugaba da kuma haƙoƙin mabiya. To duk da na zo na tarar da mai jawabi na farko kafin na biyu kafin ni in zo a na uku, na tsinci abubuwan da ya kamata in yi mana matashiya domin mu fita da wani saƙo mai kyau a cikin ƙwaƙwalenmu. Yana da kyau duk inda za a je a komo mu rinka tuna asalin wai mu suwaye, mu musulmi ne. Duk wannan demokuraɗiyyar da ake ta faɗa ake ta faɗa ba za ta taɓa kawo mana mafita ba. Demokuraɗiyya a wajen musulmi kamar cin mushe ne a halin rashin abinci. Turawa ba su kawo demokuraɗiyya don al'amura su gyaru ba dama. Zaluntar mu suka yi, suka ƙwace mana zuma suka ba mu maɗi. Zaluntar mu suka yi, suka ƙwace mana abu mai amfani suka ba mu mara amfani nasu. To mu sani ita wannan demokuraɗiyyar larura ce, amma dukkan mutumin da yake tunanin cewa a cikin demokuraɗiyya al'amura za su gyaru, to gaskiya ina ganin ya kamata ya sake wa kansa da kansa bita. Allah ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine shugaban da ya yi shugabancin da duk duniya ta yarda da shugabancinsa.
Ba musulmi ba sun yarda da haka, domin idan ka kalli rubuce-rubucensu zai tabbatar maka da haka, ta yadda sukan kawo shi a matsayin shugaba wanda ya fi kowane shugaba riba da nasara da kyakkyawan tsari da kuma kyakkyawan shugabanci, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiwata ne, kuma dukkaninku za a yi muku tambaya akan abin da aka ba ku kiwo. Wannan kalma ce dunkulalliya da kansa ya fasa bakinta a cikin hadisin, sai ya ce: wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba mai kiwo ne, kuma za a yi masa tambaya akan abin da aka ba shi kiwo. To waye shugaba? Profesa da ya gabace ni makalarsa ta ƙunshi bayani akan sifofin shugaba. Malamai sun yi wallafe-wallafe akan bayanin shugabanci da wanda ake shugabanta da halayen kowa da haƙoƙin kowa, musamman malaman musulunci, wanda an fassara da yawa daga cikin waɗannan rubuce-rubuce zuwa yaren yamma, domin su mutanen yamman su kwaikwaya su sata daga wajenmu, domin daman ba su da komai nasu na asali, ɓarayi ne. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi littafi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya. Imam al-Mawardi ya yi wannan. Ibn Sabil ya yi al-adillatu shar'iyya fi huquqir ra'i war ra'iyya, da dai makamantan haka. To cikin abin da malamai suka rubuta, wannan hadisin shine mabuɗi na wannan matsala ta shugabanci, domin shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi kamar a matsayin ɗan ba wanda daga kansa ake gina komai na haƙoƙin shugaba da haƙoƙin wanda ake shugabanta da kuma sifofin kowanne. Malamai suka ce, me yasa Annabi ya kirawo shugaba da mai kiwo, wanda asalin mai kiwo, wanda shine ra'i da yaren Larabci, ana nufin mai kiwon dabbobi? Suka ce saboda akwai kamanceceniya tsakani. Kamanceceniya na farko, shi shugaba ana zata masa cewa ya fi duk wanda yake shugabanta dacewa da cancanta da hangen nesa da kyakkyawan zaton da ake masa na zai kamanta. Wannan shine kaso 70 cikin 100 na zaton da ake wa shugaba ya kasance. Tare da cewa a lokaci guda yana da kyau mu fahimci akwai bambanci tsakanin nagarta ta mutum shi kaɗai da kuma iya shugabanci. Za a iya ce maka wane mai gaskiya ne, wane mai riƙon amana ne, wane mai kaza ne, duk sifofi na nagarta a faɗa, amma bai iya shugabanci ba kwata-kwata, bai dace kuma da shi ba. Misali akan haka shine daga kan sahabi Abu Zarr Gifari. Abu Zarr Gifari sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yana cikin 'yan sahun farko wajen tsantseni da gudun duniya da nagarta da kaza da kaza. Hatta kai Larabawa sun kasance idan za su ce da kai ka zama nagari, a madadin su ce ka zama nagari ko ka zama na Allah ko ka ji tsoron Allah, sai su ce tabaza, yi halin Abu Zarr mana, mutumin kirki ne. Abu Zarr bai yadda ya kwana gida da ƙwayar hatsi ɗaya ba, duk abin da ya ci da daddare yake kyautarwa, gobe ce Allah zai ba mu. Amma duk da haka manzo Allah ya dafa shi, ya ce ba za ka iya shugabanci ba. Ya taɓa zuwa ya ce Annabi, ka sa ni in zama shugaba, ya ce ba za ka iya ba, tare da wannan nagartar tasa. To da haka mu gane sifofin shugabanci, akwai wanda Allah yake halittar mutane da su, akwai wanda ake koya, akwai wanda yanayi da gogayya take sa ka iya. Annabi ya kalli jikansa Alhassan ya ce inna ibni hadha sayyid. Wannan yaron da kuke gani ɗan ƙarami yana da halayen girma, ga ƙananan shekaru, amma kuma yana da hali na girma da ɗabi'u na manyanta da kuma jagoranci. To da haka shi shugaba, abin da ya sa aka kira shi da suna makiyayi, saboda in ka kalli alaƙar dabba da mai kiwon ta, mai kiwon ya fita. Da haka malamai suka ce wannan shine kamanceceniya na farko. Kamanceceniya ta biyu, shi mai kiwo kullum abin da yake fata shine menene abin da zai amfani dabbobinsa don ya sada su da shi, me abin da zai cuci dabbobinsa don ya kawar.
Makiyayi ya yadda idan haɗari ya taso shi ya same shi, dabbobinsa su tsira. Wannan shine hikimar da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta shugaba da mai kiwo. Shugaba yana da haƙoƙi ƙwarai da yawa akan mabiyansa, kamar yadda su ma suna da haƙoƙi da yawa a kansa. Mafi girman haƙƙin da shugaba yake da shi akan mabiya shine idan ya yi magana su saurare shi, kuma in ya ba su umarni su bi, sannan kada su yi masa tawaye. Wannan shine asalin shugabanci: bin umarni, gujewa saɓawa umarni, da cikakkiyar biyayyar da babu sabawa a cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa shugabanninku da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a. Wajibi ne akan dukkanin musulmi ya ji kuma ya bi ga shugabansa fi ma a habba wa kai, cikin abin da yake so da abin da baya so. Domin ba dole ba ne shugaba ya kawo abin da ya yi maka, amma matuƙar wannan abin ba sabon Allah ba ne, to yana da haƙƙi na dole kai masa biyayya a cikin wannan. Me yasa aka ce ya zama shugaba? Domin daman a samu raba gardama a lokacin da ni na ce kaza nake gani, kai ka ce kaza kake gani, to ra'ayin naka da nawa in an ce za a ba za a zauna lafiya ba, domin kila ra'ayoyin sun saba wa juna, aiwatar da su a lokaci guda ba zai yi ba. Da haka ra'ayin shugaba sai zama shine raba gardama a ire-iren waɗannan al'amura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yu'mara bi ma'siya, sai dai fa in an umarci mutum da sabon Allah, fa idza umira bi ma'siya, idan an umarci mutum fa da sabon Allah, fala sam'a wala ta'a. To a nan ne Allah bai ce da shi ya bi ba, bai ma ce ya saurara ba. To cewa kar ya bi ko kar ya saurara yana da bambanci da kuma ya fito ya zanga-zanga ko ya tawaye. Shi yasa za ku ga a shari'ar musulunci babu zanga-zanga kwata-kwata, protest. Wannan tsari ne da asali an ɗauko shi daga Turawan Yamma. To amma musulunci kullum yana kallon makoma da abubuwan da za su je su kawo da amfanin abu da cutarwarsa wajen ya halatta shi ko ya haramta shi. Galibi zanga-zanga, musamman a ƙasashe irin namu, to kusan 85% ba a wanye ta da lafiya. Sharrinta kuma ya fi ne alkhairinta yawa. Da haka wannan shi yasa addinin musulunci bai yarda da zanga-zanga ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da umarnin da shugabanka ya maka sabon Allah ne, ba a ce sai ka bi shi ba, amma sai kai shiru ka zira masa ido. Abinda ake nufi da shiru ka zira masa ido, kar ka fito kai masa tawaye, tawayen da zaka ɗau makami ko zaka fito kai zanga-zanga ka ja wata tawagar jama'a don gudun abin da zai iya kaiwa ya komo. A wani hadisin har ila yau Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sake cewa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ne yake ba da labari, ya ce kunna idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a yaqulu fi mastata'tu. Duk lokacin da sahabi ya zo zai wa Annabi mubaya'a akan na ji na bi ko zan ji zan bi, to Annabi yakan ƙara masa da sharaɗin cikin abin da za ka iya. Dan shugabanni su sani, dan an ce suna da haƙƙin biyayya akan mabiya, to amma baya nufin kuma komai su ɗora musu, domin ɗan adam duk inda ya kai ya kawo akwai ƙa'ida ta abin da yake iyawa da abin da ba zai iya ba. Shi yasa ko Allah da ya yi mu ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Kuma ya ce fattaqullaha mastata'tum. Duk abin da Allah ya ce ka yi, to ka yi shi ne gwargwadon ikon ka, gwargwadon iyawarka. A wani hadisin har ila yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaikum 'abdun habashi ka anna ra'sahu zabibatu. Ku ji kuma ku bi, ko da shugaban da aka ɗora muku kuwa koma baya ne a cikin ku. Annabi yana magana da Larabawa, kuma kun san irin yadda wariyar launin fata take tsakanin baki da wanda yake fari, da kuma ɗa da kuma wanda yake bawa. To Annabi yana nuna musu haƙƙi da mahimmancin biyayya ga shugaba. Yace ko shugaban ku bawa ne kuma ku ‘ya'ya, ko shugaban ku baki ne ku kuma farare, to ku sani dole ne ku yi masa biyayya, domin matuƙar babu biyayyan nan to al'amura ba za su tafi yadda ya kamata ba.
Wasallama ya ce duk mutumin da ya mutu bayan ya yi tawaye ga shugabansa, ya zama ya yi fito na fito da shugabansa, baya masa biyayya, to ya sani idan ya je lahira bai da wata hujja da zai gabatar wa Allah, kuma mutuwarsa ta zama mummunan mutuwa, mutuwa irin ta maguzanci, mutuwa irin ta jahiliya. Ɗaya daga cikin malamai masu sharhin waɗannan hadisai yana faɗa, ya ce waɗannan hadisai da ayoyi da muka kawo a baya suna nuna wajabcin biyayya ga shugaba, wanda wannan shine haƙƙi na farko wanda shugaba yake da shi akan mabiya. Haƙƙi na biyu shine taimakonsa da yin yaƙi a ƙarƙashin tutarsa. Ma'ana musulunci ya yarda da ka'idar duk lokacin da shugaba ya yi umarni da a fita yaƙi, to yana daga cikin haƙƙin da yake da shi akan mabiya dole ne su bi shi. Sawa'un wannan haƙƙin na kare ƙasa ne ko kare wata maslaha ko kare addini ko dai wani abu makamancin haka. Za mu ga wannan ka'idar hatta a wajen Turawan yamma tana da tasiri. To asalinta shine addinin musulunci shi ya koyar da haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi istaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibukum 'adaban shadida wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda suka imani, me yasa in an ce ku fito yaƙi kuke kin fitowa? Kun fi yadda da rayuwar duniya ne sama da lahira? To ku sani rayuwar duniya in an haɗa ta da rayuwar lahira jin daɗi ne ɗan kankani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Zarar an yi fatuhu Makka, Makka ta zama garin musulunci, to mutum ba zai bar Makka ya koma Madina a kira shi da suna ya hijira ba, an gama wannan. Sai annabi ya ce amma har yanzu haƙƙin jihadi a ƙarƙashin shugabanci bisa ga umarnin shugaba shi yana nan, sannan kuma yin aiki da kyawawan niyya wanda ita Allah yake kallo wajen ya ba da lada shi ma yana nan har Allah ya nade ƙasarsa. Malamai sun ce idan shugaba ya nemi a fito dan a yi jihadi ko dan a yi yaƙin kare ƙasa, to wajibi ne a fito cikin gaggawa. Kuma wannan abu ne wanda yake daga cikin haƙoƙin da shugaba yake da shi akan mabiya. Haƙƙi na uku wanda shugaba yake da shi akan mabiya shine yi masa nasiha. Shugaba shine gaba da kowa, ko da iyayen da ya haifa ne in suna ƙarƙashin mulkinsa, to Allah ya wajabta musu su yi masa da'a. To amma tare da haka a musulunci babu abin da yake a cikin abubuwa na tsarin demokradiyya da muke ji a ce shugaba yana da immunity ko makamancin haka yayi laifi shi ba za a taɓa shi wasu. Musulunci bai yarda da wannan ba. Na farko musulunci ya yarda da shugaba an yi masa faɗa, kuma ya ƙayyade su waye za su yi masa faɗa, kuma ya ƙayyade ta wane yanayi za a yi masa faɗa. Wanda dai wannan shine ma'anar nasiha gwari-gwari a Hausa yadda za mu fahimta. Ma'ana shugaba uban kowa ne, amma kuma lallai ana iya samun waɗanda za su rinka tsawatar da shi, waɗanda za su rinka nusashe shi, waɗanda za su rinka ba shi shawara. To wannan ma haƙƙi ne da shugaba yake da shi akan me? Akan musulmi ɗan uwansa ko akan waɗanda yake jagoranta, ko da ba musulmi ba ne ba kuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu kissar Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ɗan goyo ne a gidan Fir'auna, ma'ana Fir'auna shi ya goye shi, uban goyonsa ne. Sannan Annabi Musa manzo ne daga cikin manzannin Allah, ulul azmi minar rusul. Fir'auna shugaba ne, kafiri ne, makiyin Allah ne, amma dai shugaba ne. Da abu ya faru na dagulewa al'amura cikin mulkin Fir'auna, Allah maɗaukakin sarki ya tura Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ya ce ku je ku yi masa nasiha. Sannan ya gaya musu tsarin da za su kula da shi wajen yin nasiha. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. A wata ayar, idhhab ila fir'auna innahu tagha wa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Allah ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, ku tafi wajen Fir'auna ku je ku yi masa nasiha. Amma a wajen nasiha ku san irin kalmomin da za ku gaya masa. Shugaba ba kowace kalma ake gaya masa da sunan nasiha ba, nasiha sa ta daban ce. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi kada ku yadda ku kira shi da sunansa sarara. Idan mai sarautar gargajiya ne ka ce da shi mai martaba.
Ko mai alfarma, ko ranka ya daɗe, ko ala jaran sarki, ko ala ƙara wa sarki lafiya. Idan mai mulki ne na siyasa, duk sunan da ake faɗa na zamani sai ka gaya masa. Amma idan misali sunansa Audu, ba za ka je ka ce masa Audu, ko da abokinka ne, kai ko da ka girme shi. Saboda me? Saboda girmama shugabanci yana daga cikin girmama Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda kuma wulaƙanta shugabanci yana daga cikin wulaƙanta Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah ya yarje muku ku abu uku, kuma bai yarda ku abu uku ba. Cikin abubuwa guda uku da ya yarje muku ku yi, an ta'budu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta masa, kada ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Abu na biyu, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku haɗa kai, ku riƙe igiyar Allah baki ɗaya, kada ku rarraba. Igiyar Allah ko dai Qur'ani kamar yadda wasu malamai suka fassara, ko kuma kalmar shahada la ilaha illallah kamar yadda wasu suka fassara, ko kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda wasu suka fassara. Duka uku in ka haɗe su dai abu ɗaya yake komawa. Ma'ana dai al'ummar musulmi su haɗu akan gundarin saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. To sannan sai annabi ya ce wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Kuma Allah ya yajje muku duk wanda ya zama shugaba a gare ku, ba zira masa ido za ku yi ba, ba zama za ku yi ‘yan amshin shata ba, ba ‘yan bambadanci da ‘yan fadanci da tumasanci za ku zame masa ba. Wanda wannan yana daga cikin matsalar da ta sa muka samu kanmu a halin da muke ciki a yau. Mafi yawan waɗanda suke da damar su isa zuwa ga masu mulki ba su fiye gaya musu gaskiya ba. Da yawan masu mulkin mu ba su san ma matsalar da muke ciki ba. In ba a Najeriya ba, wace ƙasa ce in ya tabbata a labarance ake cewa jaridar ma da ake kaiwa shugaban ƙasa ta daban ce da wacce talakawa suke karanta? Da haka duk labaran da kake ganin wai kai ana ganin an kama wani a can, an sace wani a can, an tashi bam a can, shi shugaban ƙasa ba dole ne ya zama wannan jarida yake karanta ba. Wannan in ya tabbata kenan. To amma muna da tabbaci wasu daga cikin malamai sun taɓa samun dama suka je wajen shugaban ƙasa na Najeriya mai mulki a yanzu. Musamman sun fito daga yankunan da ayyukan ta'addanci a yanzu suke baje koli, suke cin kasuwa, yankin Sokoto, Zamfara, Katsina. Suka samu keɓewa da shugaban ƙasa, suke ba shi labari. Aka ce yake cewa wai anya wannan abu yana faruwa a Najeriya? Aka ce eh. Ɗaya daga cikin malaman da yake ba da labari, shugaban ƙasa a take ya ce duk bayan wata 3 a rinka kawo min malamin nan yana gaya min. Tun tenuwan farko har yanzu ba a sake mai da shi ba. Ba zai sake zuwa ba. To kaga wannan dama ta nasiha, rashin ta yasa al'ummar mu take cikin bala'in da take ciki. Domin manzo Allah dan ya nuna mana muhimmancin nasiha ya kundige mana addinin namu gaba ɗaya, ya ce addinu an nasiha. Shi wannan addinin ba yadda za a yi tafi daidai in ba a nasiha. Sahabbai suka ce qulna liman, gawa ake nasiha? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Kowa ane masa nasiha. Akwai nasihar da ake wa Allah, shine kai imani da shi ka bi shi, shine kai wa Allah nasiha. Akwai nasihar da ake wa manzon Allah, kai imani da shi ka bi shi ka so shi sama da kowa har kanka. Akwai nasihar da ake wa shugabannin musulmi, shine a tunatar da su Allah, a faɗakar da su, a tausasa musu wajen magana, amma tare da haka a gaya musu abin da yake shine gaskiya wanda zai ratsa zukatansu da Allah da wannan Allah ya ceci al'umma da su. A gurguje saboda lokaci ya yan uwa, mabiya suna da haƙoƙinsu kamar yadda shugaba yake da nasa haƙoƙin wanda muka dunkule su a cikin waɗancan nukuloli guda huɗu kamar yadda malamai suke bayyanawa. Mabiya suna da haƙoƙi. Haƙoƙin mabiya na farko suna tattaruwa a ƙarƙashin abin da malaman musulunci suke kira da ad-daruriyatul khams, abubuwa na tilas da sai da su ɗan adam zai rayu guda biyar. Wannan shine in aka yi fashin bakin su za ku ga haƙoƙi ne da mabiya suke da shi akan shugaba.